الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na Laraba, wanda ya dace da 7 ga watan 10 Shawwal a shekara ta 1420 bayan hijira, wanda ya daidai da 12 ga watan 1 shekara ta 2000 miladiya. Jiya idan ba a manta ba, mun tsaya ƙarshen hadisin Anas dan Malik, haka ne ko? Hadisin da yake cewa naha Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama anil muhaqalati wal mukhadarati wal mulamasati wal munabazati wal muzabana. Waɗannan nau'ikan kasuwanci dukkaninsu manzon Allah ya yi hani game da su, bayani ya gabata akan su jiya. Yau za mu tashi kan hadisin Tawus. Wa an Tawus an Ibn Abbas radiyallahu anhuma qala: qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam: la talaqaw ar-rukban wa la yabi' hadir al-libas. Qultu li Ibn Abbas: ma qawluhu wa la yabi' hadir al-libas? Qala: la yakunu lahu simsara. Muttafaqun alayhi wal lafzu lil Bukhari. An karbo hadisi daga Tawus ibn Kaysan al-Yamani daga Abdullahi dan Abbas, Allah shi kare yadda a gare shi. Kala Abdullahi dan Abbas ya ce kala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi ya ce: la talaqaw rukban, kada ku tari karauka, kada ku ce za ku tari karauka, fatake waɗanda suka zo cin kasuwa garin ku, in sun taho da hajar su ku bari su zo kasuwa su sayarwa jama'a su da kansu, kar ku tare su a bayan gari don ku sai abin da suka zo da shi. An gane wannan ko? Wala yabi hadirul libas, kada dan birni ya sayarwa mutumin karkara hajarsa. Mutumin karkara ya zo da haja yana so ya sayar, kada dan birni ya ce kawo in ajiye aurena in sayar ma da kaɗan da kaɗan ya fi tsada. In ka ce za ka sayar yau ka koma, to za a saya da arha, kawo in ajiye maka. To shi dan birnin kar ya haka, bai halatta ba. Qultu, Tawus ya ce sai na ce li Ibn Abbas, sai na ce da Abdullahi dan Abbas, ma qawluhu wala yabi hadir libat, menene ma'anar faɗin annabi cewa wala yabi hadir libat, kar dan birni ya sayarwa da mutumin karkara hajarsa? Kala sai ya ce ma'anarsa la yakunu lahu simsaran, kada ya zame masa dillali, ya ƙyale shi ya sayar da kansa. Simsar dillali kenan. Kun fahimci wannan hadisin da kyau? Domin dai arrukuban jam'i ne na rakib. Arrakib shine dukkan mahayi. Galibi su in sun ce arrakib a da suna nufin mahayin rakumi. To sai ya zanto ana amfani da kalmar kan dukkan wani mahayin abin hawa. Sannan ba lalle ne ya zanto cewa jama'a ne ba. Karka ce hadisin ya ce arrukuban, in mutum ɗaya ne na tare shi na saya babu laifi, amma sai in sun kai arrukuban uku zuwa abin da ya sama. A'a, dukkan wannan ma'anar gair maksud. Abin da dai ake nufi, kada mutumin da ya taho da kayan sayarwarsa zai kawo kasuwa ka tare shi bayan gari ka sayi. Yin hakan bai halatta ba. Menene hikimar haka na haka din? Shine malamai suka ce akwai hikimomi masu tarin yawa. Kaɗan daga cikin su, kai idan ka tare shi, shi bai san farashin gari ba, kai ne ɗan gari, kai ka san farashin gari, sai yadda ka ga dama ka faɗa masa ka ce haka ake sayarwa. Ina fatan kun fahimta. To kaga a nan gurin zaka zalunci mutumin kauye. To saboda wannan ma'anar sai aka ce bai halatta ba, ƙyale shi ya zo ya sayar shi ma da farashin gari din, shi ma ya samu kuɗin da yawa, bisa ga cewa ka tare shi bayan gari bai san farashin gari ba, ka karya masa kayansa ka saya arha. Ma'ana ta biyu daga cikin abubuwa da za a iya fahimta ko hikimomin da za a iya ganewa a ciki, a rahama ga su mutanen gari. Dai idan an ƙyale mutumin karkara ya zo da hajarsa, kaga nan so yake kare kwana a garin dan baya da masauki. Tunda ko so yake maza ya sayar, zai sayar da tsada ne ko arha? Arha. To sai bayan Allah cikin gari su samu arha. Amma in dan binne je sai ya zo da cikin gari, to tayi wata ma da bata sai ba, ba shi ma gari yake ba, yana da gidansa. To kaga kenan abin da ake gudun faruwarsa ko abubuwan da za su iya faruwa in aka halatta wannan tare din da ake yi a bayan gari, za a cuci shi wanda ya zo da hajja din daga kauye, sannan kuma za a cuci mutanen gari a sa farashi ya sama. Ita ko shari'ar musulunci so take kowa ya samu sauƙi, shi mutumin kauye kar a cuce shi, shi kuma mutumin gari shi kuma kar farashi ya masa yawa da yawa. Kun fahimci wannan da kyau? Shi yasa aka ce wato la talaqaw rukban, kar ku ce za ku tare karauka, wato jam'i na fatake da suka zo kawo kasuwanci, kar ku tare su. To sai wadansu malamai suka kawo matsala, suka ce kai ne game da bayan gari gona, Ba da nufin tare ba, ka gama aiki a gonar ka zo ka dawo, sai ga wani ya kamo rago zai kawo kasuwar garin ku, kai kuma kana da kuɗin rago, ya halatta ka san ko bai halatta ba? Kai dai ba shi ka je tare ba, gona ka je, ko ka je ciyawa, ko ka hau doki ka je kilisa, ko ka dan fita motsa jiki, sai kawai ka ga wani mutum ya taho da rago yana ja zai kai kasuwa, ko da wani kayan amfanin gona, kai kuma ga kuɗi a hannunka, ka ga cewa ah, to me zai hana in saya ma in je gari in ci riba? Bai halatta ko bai halatta ba? Waɗansu malamai suka ce ya halatta, suka ce domin manufa da ka fito da ita kai ba ka fito ne don ka tare shi ba. Waɗansu suka ce ma'anar tana nan a dai bayan gari ka same shi ba cikin gari ba, don haka hukuncin na nan. An gane ku? Wala ya bi hadir libas. Jumla ta biyu ta cikin hadisin mai take nufi? Mutum ne ya zo da kayansa cikin kasuwa, ba a tare shi a bayan gari ba, har ya zo cikin kasuwa zai sayar, yana so ya sayar da nan ya koma, sai game da yan gada-gada na kasuwa ya ce haba yanzu idan ka sayar ai faɗuwa za ka yi, ka wannan in riƙe ma bayan kwana biyu ka zo karɓi kuɗin ni zan sayar maka. Manzon Allah ce to bai halatta ba. Kun gane da kyau? Yace bai halatta ba. Saboda menene? Yanzu kai zaka sa abin yayi tsada ne, shi in ka ƙyale shi me zai sayar da arha ba zai koma ƙauyen su. Wannan tsadar da kake so ka sanya wa mutane ita ce manzon Allah baya so ta shafi al'ummarsa, yake rahama gare su, yake jin kansu, yake tausayin su, sallallahu alaihi wasallam. Dan haka ya faɗa cikin wani hadisi ya ce da'un nasa yarzuqillahu ba'dhum min ba'd. Ƙyale mutane Allah ya arzuta sashin su da sashin su. Amma me yana kan cewa ka kama ka riƙe? Ƙyale su, me yawa sayar arha wani ya samu kuɗi, me Allah ya kaddara wannan zai samu arziki jikin wannan, amma idan ka kare da kanka ka hana wannan arzikin ya je ga mutane. An gane ku? Eh, ta wani hanyar ya zama shi yasa ai ya ce qultu li ibn Abbas, sai nace da Abdullah da Abbas, ma qawluhu wala bi hadir libad, menene ma'anar faɗin manzon Allah wala bi hadir libad? Qala sai ya ce la yakunu lahu simsaran, kada ya zame masa dillali. To a nan gurin ba shi dillancin ne aka haramta ba mutlaqan, a akwai inda yake haramta, akwai inda yake halatta. A irin wannan siffar yanzu kaga ai dillanci ne, ya zo da hajarsa, kai ne kake ba shi shawarar ya baka ka sayar, bayan kwana biyu ko kwana uku abin zai ƙara tsada ka sayar, to wannan sai aka ce bai halatta ba. Amma da ma in shi yana kawowa sai ji kayan sun kare, ya ce kai ni ba zan sayar da su haka ba, na sayar da su haka ai ni ma ban mayar ko kuɗin takin zamani ban mayar ba. Ya mayar da su garin su kuma aiki ne, sai yayi ta nema waye dillali a garin nan, sai ya samu shi ce ka ga kana ka ajiye, in ka sun dan daga ka sayar. To yanzu wannan ya shiga, zai shiga cikin ma'anar hani a cikin hadisin ko kuwa? Waɗansu malamai suka ce ba zai shiga ba, tunda shi ne ya nema da kansa, shi ne ya nema da kansa. San wanda manzon Allah ya hana cikin hadisi suka ce abin da ake nufi da shi wanda kai ne ka nemi kai zaka yi masa dillancin, ba shi ne ya nema ba. Shi ne an yakuna lahu simsara, shi ne ya zama masa simsar ƙarfi da yaji, ba mutumin ƙauyen ne ya nema ba. Shi ne ke ba mutumin ƙauyen shawara cewa kawo a bari nan da kwana biyu kayan za su dan daga, in ka ce sai ka sayar yau ba za ka samu kuɗi da yawa ba. To wannan shine bai halatta ba, wala yabi hadirun libat. To ka duba yadda shari'ar musulunci take kawo dokoki da tsari na rayuwa wanda kowa zai samu sauƙi.
Malam, kamar wanda zai buɗe shago kuma fa.
Muttafaqun alaihi. Wannan hadisi Imam al-Bukhari da Imam Muslim suka ruwaito, wal lafzu lil Bukhari, lafazin na Imam al-Bukhari ne. Kace me?
Kamar wanda zai buɗe shago baki suka zo gurin su kuma fa.
Kamar ya zai buɗe shago ba ko su
Kamar mutanen kamar kai mai tafiya ne.
bari ya kara yi shi kadai. Eh.
Kana zuwa ko ka je ka so kaya ko kuma ka kai kaya wani gurin.
Eh.
To amma akwai wanda yake sauka irin wayannan bakin mutane haka. Ka sai da kayan ka ko kuma bai sau ba za ka ajiye gurin ka ko kuma ka bashi ya sayar ma.
To ai shine aka ce la bi hadir libat, ma'ana mutumin kauye da ya shigo birni dan ya sayar ya koma, ko kuma a'a mutum ne ba fata ke ya taso tun daga kudancin Najeriya ya zo arewa, wanda dama ya yadda ko kwana nawa kasuwa ta yi da shi ya amince.
Shi ba tara yake ba, amma ya buɗe shago don tarar baki irin wayannan.
Yo ai da shi ake din a nan gurin. La bi hadir libat din. In dai shi ne zai ce wa mutanen ƙauye ku kawo in sayar muku yau, in za ku sayar arha zai, to ya shiga cikin ma'anar hadisi.
Malam,
Eh.
akwai wanda kuma sukan fita ƙauyuka ne su je su sayo kaya.
Eh.
Su dawo gari.
Ci riba da shi. Kuma in sun je ƙauyukan nan sukan fita wajen gari ne su yi taren irin wannan irin su kaji ko kuma wasu abubuwa na abinci.
Ai wannan ba sai ka maimaita tambaya ba, in dai sun yi tare ba sai ka maimaita ba. Zahirin hadisi ya gama da su. Faɗi wani abun wanda ba za mu bata lokaci a kai ba.
Shi ne kawai.
Amma in shi ne ya je ƙauyen da kansa ya rinka bin su inda suke ko kasuwar su ta ƙauye don ya kawo kasuwar birni, wannan ya halatta, shine fatauci.
Salamu alaikum.
In shi ne ya je kasuwar ƙauye suna sayarwa a kasuwanninsu sai ya saya don ya kawo birni ya sayar ya ci riba, wannan ya halatta. Amma shi ba ƙauyen ya je ba, bayan gari ya tafi ƙauyawan ya san hanyar da suke biyowa sai ya tare su a hanya. Wannan hadisin shine yake magana ai. La talaqur rukban din kenan ai. Na'am.
Matsalan yadda yake malam, idan mutum ya tafi kamar kasuwan ƙauye kaya, sukan tsaya a bakin kasuwanni.
Eh.
Idan mutum ya shigo da fata a da ɗaurin hatsinsa ko kajinsa, sai ya tare, sai ya kai kan shimfiɗansa in dawa ne, ya auna ya zuba a cikin buhunsa, ya ji ya taro shi daga bakin kasuwa ke. Sannan kuma kamar yadda Malam Abdullahi ya yi magana.
Yanzu wannan ya taro duk ya shiga cikin hannun hadisi, ba dai ya taro shi daga bakin kasuwa ba. Ko ya fita bayan, in dai ya taro shi bai ƙyale shi ya shigo kasuwa da kansa ba, ya shiga cikin tare.
To kamar yadda Malam Abdullahi yake magana, akwai mutane kamar a nan wanda suke da union, suke da shagunan su a kasuwanni haka.
Eh.
Idan ba kawai ya zo yana saukan masu kayayyaki wanda suka kawo, kamar mutanen da suke yalwan can sukan kawo doya nan. To akwai 'yan kasuwa wanda suke da shagunan su suke saukan su, kamar su ne wanda suke sun zo wajen su za su kawo doyan su wajen su, kuma su ne masu sayar musu. Sannan idan mutum ya kawo doyansa, ni ba da sisi, wannan ba da sisi, wannan ba da sisi, sai zo ce na kama, sai wannan ya ce yana bayana, sai wannan ya ce yana bayana. Idan na zo ni na farko, idan aka sayar mu sai ba ni riba, kamar idan ƙwarya ne zai ce ya ba ni naira 60, shi kuma na bayan zai ce ya ba shi naira 40, shi kuma na bayan zai ce ya ba shi naira 30. Sannan kuma a zo a sayar wa mai sayarwa wanda zai
Wannan shine annabi ya hana bin nas, dan ƙarshen zalunci kenan wannan. Waɗansu 'yan zaman kashe wando a kasuwa ba su da koko ba, sai an kawo kayan su ce sun kama, kuma in aka ce ma ba za a sallame su ba an ba su cinikin. Wannan haramci ya shiga ciki. Akwai sojan 'yan sayar da mota, akwai sojan 'yan sayar da mashin, akwai sojan 'yan doya, akwai sojan 'yan lemo, akwai sojan 'yan ayaba. Wallahi tallahi haramun ne kaulan wahidan. Manzo Allah ce wala yabi hadirin libat. Kaga yanzu mu wanda ma muke magana a kansa, wanda hadisin ya zo misali mutum ɗaya na farko wanda ya tare shi zai sayar masa dan ya biya daga baya ya shi. Shi abin da ake so ƙyale shi ya sayar da kansa. In shi zai sayar da kansa mutane za su samu arha ko ba za su samu ba? In dan mun ne sayar masa ba za a samu arha ko tsada? Wannan tsadar ita musulunci ke faɗa da ita. Wannan tsadar ita musulunci ke faɗa da ita. Mu gane mu duk yadda za mu yi mu ci halal kafin mu je lahira, wallahi mu iyakacin ƙoƙarin mu. Amma yanzu misali sai wani ya zo ce na kama shi ma, sai wani ya zo bana kuma ya ce ya kama ni, wani ya kama wani ya kama wani, ta yadda wai in za a yi cinikin wannan abin sai an sanya kuɗi adadin mutanen da suka kama, har kawai suna zaune yan zaman kashe wando a ba su kuɗi. To yanzu ni da na sai hajar idan na je ta lalace ba akwai raddi ba ga ka'ida, in akwai aibu ba zan dawo ba, in na dawo ba zan ba ba wanda na saya ba, su waɗancan sun ci kuɗi a banza kenan. Hadisi zai zo nan gaba, ad-damanu bil kharaj bil daman. Dole baka cin ribar abu sai in zaka ɗauki hasararsa. Baka cin ribar abu sai in zaka wannan ai ba sa ɗaukan hasararsa, ba sa idan me za su ci ribar sa to baya halatta ka ci ribar abu sai in zaka me zaka ɗauki hasararsa. Yanzu misali na zo na sai doya ɗin ƙwarya biyu ko ƙwarya uku, mai kyau ce mai doya yake mun dukkanin ta mai kyau ce. Shi a ka'idar doya sa kila ₦1,000 ce. To amma wannan yan kama kama din, wannan ya kama, wannan ya kama, an fitar da ₦100, wannan ₦100, wannan ₦100, wannan har ta kai 1,500. Idan na tafi doyan nan na je samu ƙwaya biyar ba su da kyau, ina da damar in dawo in ce na fasa ciniki tunda ka ce masu kyau ce na samu mara kyau. Ka'idar musulunci dole ya bani kuɗi na. Idan ya tashi bani nawa zai bani? Kaga ba zan yi ba, 1,500 na biya. Waɗancan ina za a samu su kawo kuɗin? Sun ci banza, to sun ci haram. Qaulan wahida, sun ci haram qaulan wahidan. Akwai irin waɗannan a ko ina, in kaga doya ta yi tsada su ne, in lemo da ayaba suka yi tsada su ne, kai har ma in sun ga an kawo da yawa sai su sa a ajiye abin ko da rubewa ma zai yi. Idan rabi ya rube a sayar da rabi da tsada, za a mayar da kuɗin wanda ya rube din a ninka. To wallahi irin waɗannan idan akwai dokar musulunci ba za su kai labari ba. Azzalimai kenan waɗannan. Amma kowa da irin zaluncin sa, shi yasa kake ganin in ja ya faɗo sai ja ya ɗauka, ma'ana in an ture wannan kuma sai a kawo wani azzalimin. Wa kadhalika nuwalli ba'd az-zalimin ba'dan bima kanu yaksibun.
Haka Allah ce muke dora azzalumai akan azzalumai. Matakar akwai irin wannan a cikin babu yadda za mu samu shugabanni na gari. Dole mu samu yan takifan shugabanni, saboda wani na kasan zalunci yayi yawa cikin. Amma idan na kasa suka yi adalci, yo ko ifrita aka kawo ba sai dai canja ba, ko ya zama musulmi ko ya fita, ko ifritu aka kawo. To amma mu ma akwai zalunci tattare da mu a cikin harkar kasuwa, a cikin harkar menene da sauransu. Da haka wannan zaman da mutane suke yi, abin da suka yi da ba su sani ba, afallahu amma salaf. Amma daga yau duk wanda ya ji yayi tuba tawbatan nasuha, asa rabbuhu an yukaffira anhu sayyi'ati. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: لا تلقوا الجلب، فمن تلقي فاشتري منه، فإذا أتى سيده السوق فهو بالخيار. رواه مسلم. Wannan hadisi daga Abu Hurairah, Allah shi kare da gare shi, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce: la talaqawul jalaba, kada ku tari karauka da arrukuban da aljalab din duk ma'anarsu ɗaya. Kada ku tari wanda suka zo daga kauye, daga karkara, za su kawo amfani su sayar cikin gari, kada ku tare su bayan gari. Faman tulqiya, dukkan wanda aka tare shi a bayan gari aka fashturiya minhu, aka sai hajarsa, fa iza ata sayyiduhu suqa, idan shi ma'abocin haja ya zo kasuwa sai ya samu, a ashe ka da ke hanci da a bayan gari dan ka ga ban san kasuwa ba, ashe farashi da yau haka farashi yake, ka karar min da kayana. Manzo Allah ce fa huwa bil khiyari, yana da zabi. In ya ga dama ya ƙyale shi, ya ce ba ko bai je ka, Allah ne ya raban ka. In ya ga dama ya ce ya fasa, a bashi kuɗin sa, a bashi hajarsa, ga kuɗin ka ba ni haja ta, haka za a yi. Ashe abin ba na wasa ba ne biki. Duk wanda aka tara a bayan gari aka sai hajarsa da araha, aka daki hancinsa bai sani ba, sai ya shigo kasuwa ya ce to dama ina da wata yar sayayya, zan je in sake fatanya, zan kai kudar lauje na, zan yi mai nade, ba dai shine abin da muke yi ke ba daga kawai. Shikenan ya shigo cikin kasuwa sai ya ga kai ka sai kwanan wakensa kowane ɗaya ka saya ka ce naira 40 40. Sai shigo kasuwa ya ji wanda suke saya ma a sari suna saya naira 60 ko 70. Kaga ka abin nan kenan, ka da ke hancinsa ne. Yana da dama ya ce ya fasa, ungo ba ni wake na, ungo kuɗin ka. In aka je kotu dole a bashi wakensa, kai a baka kuɗin ka. Ka'idar musulunci kenan. Fa huwa bil khiyari. In kuma ya ga dama ce ya bar maka kuma, to wannan shi ga dama ya bar maka. Shi yasa suka yi saɓani kan cewa to mutumin da ya tari karauka a bayan gari ya sai haja wurin su, manzon Allah ya hana. To amma idan mutum ya saya din, wannan cinikin ya zama sahihi ko kuma batacce ne? Waɗansu suka ce sahihi ne amma yana da zunubi na taron. Waɗansu suka ce batacce ne. To amma dalilin da suka ce sahihi ne amma yana da zunubi, dan gashi ya ce idan ya zo cikin gari ya ga cewa an da ke hancinsa, fa huwa bil khiyar, yana da zabi na ko ya fasa ko ya zartar. Ashe ya halatta kenan tun da ma'ana ba wai ya halatta ba, sahihi ne, sahal bai'u, kasuwancin ya zama mai kenan sahihi, amma an yi zunubi. Waye mai zunubin? Mai sayar da haja ko wanda ya tare shi? Wanda ya tare shi, dan ya saba manzon Allah. Dole kun da ya saba manzon Allah yana da zunubi. Fali hadar alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum azabun alim. Masu saba manzon Allah ko su kiyayi kar wata fitina ta same su ko wata azaba mai radadi kuma ta same su. Wa alaikum salam.
Malam, irin wannan ya hada da kamar misali sai abin da ba sayarwa da ba, kamar da tsare mutumin kawai da kayan ice ya kai gidana ko dan harawan abinci.
Itace wannan ba komai, dan ka tare mutum ya tawo da itace zai kawo gari ya sayar, sai ka saya dan ka kai gidanka kai amfani da shi, wannan babu laifi. Abin da ake magana akai dan kasuwa wanda zai sayar idan ya so ya sayar ya ci riba, saboda shi zai sa abu yayi tsanani a kasuwa.
Kamar misali kuma ya haɗa da 'yan kasuwa waɗanda suke shaguna a wuri ɗaya.
Eh.
Zai iya wa dan wanda kuke harka irin kayayyaki tare da shi ɗaya kuke sayarwa. Zai iya samun labarin cewa kaya kala kaza ya tashi. In kai kana da shi da yawa ko kuma ɗan dama, zai iya zuwa ya ce ba ni tsarin abu kaza ma wani. In ya zo kafin in ka fara masa, daga bayan kai waya ka fahimci cewa kayayyakin nan fa ya ƙara kuɗi. Wanda za ka yi fasa kuma a cikin ya tabbata.
Yanzu ya baka kuɗi, ya karɓi kaya?
Eh, zai iya ya ba kuɗi.
Ya karɓi kaya.
Bai baka rabin kuɗin, bai baka sauran ba.
Eh, ya dai baka kuɗi, ciniki ya faɗa kenan. Babu yadda ka iya kuma.
Malam, ko da kai waya ka tabbatar cewa.
Ko da kayi waya, ai ba taran ka yi a bayan gari ba, kan tunka ya zo same ka.
Amma malam, in ya ba kuɗin, in ka ce ka fasa.
Kana da daman ka ce ka fasa kafin ku rabu. In kun rabu kun rabu shikenan. Yanzu misali ya zo kenan ya ce ka da Allah wani ba ni sarin atamfofin can ko ya dukan can, sai shakka ta kama ka kace guda nawa, yace guda 20, in ma da akwai 30 ina so. To kaga dole kai a matsayin ka na dan kasuwa, so ake dan kasuwa zama mai basira, kamar yadda shi ma mai sayi ya zama mai basira. Umar yace lastu bil khibbi wal khibbi yaqda'uni, yace ni ba mai yaudari bane, amma duk wayon mai wayo ba zai mun wayo ba. To haka ake so ka zama kai musulmi. Duk inda mutum yayi juya ya ma wayo, kai ma kana da wayo. Sai ka dan shiga ciki, sai ka buga waya, sai ka ji labarin kasuwa. Kaga ba riga an kulle ciniki ba, ce kai gaskiya wannan ba zan bayar ba. Ha wayo ma ba ya san naki ba, ni ma ya san ka fahimci wani abu kenan idan kake. To amma idan Allah ya bashi sa'a, kai baka sani ba, kai baka buga waya ka ji labari ba, ya sai guda 20 ko 30, shikenan Allah ya kaddara shi zai rabota riba. Kai ma dai ai ba faɗuwa kai ba, ka samu wani ba ciki, shikenan. Dan farashin da ka bashi ka faɗi ne? Baka faɗi ba, ka ci riba. Sai dai shi zai samu riba kuma akan wannan, ta yadda in kai ne kai zaka hada da wancan ribar da wannan. To Allah ya wancan sai rabansa.
Assalamu alaikum malam.
Eh, wa alaikum salam.
Dangane da haka, galibi masu sai da kaya a shago wani lokaci duk inda asara yake suna ƙin, domin galibi za ka ɗauko kayan ka zuba a shago.
Eh.
Ka ji labarin ya sauka, amma ka ƙi ka saukan, kai ta sayarwa da farashi.
Eh.
Amma daga zaran ka ji kuɗin ya ƙaru, sai kuma nakan ne baka je ka canja ba, baka kuma ƙaro wani kayan ba, amma ka ƙara masa kuɗi kwatankwacin yadda yake kasuwa. Ya matsayin haka?
Mutum ne ya sayo kaya da arha, yana sayar da su naira dubu dubu kuma yana cin riba. Sai aka sai kuma bisa ga abin nan dace sai wannan kaya yanke a kasuwa, sai aka zo ana sayar da shi naira 2,000 biyu. Ta yadda yanzu in ka je sari ma kila 1,500 zaka samu, kaga zaka sayar da shi nawa kenan? 2,000. To sai ya zo shi da can da ya sayi shi 700 ko 800, shi ma ya canja farashi ya koma 2,000 biyu. Shi ne abin da kake tambaya ko? Ya halatta ko bai halatta ba? Ka'ida ba iyakan cewa mutum ribar da zai ci ba kasuwa. Ka'ida ba iyakan cewa mutum ribar ka sayar abu naira 1,000 ka sayar da shi 2,000 ya halatta. Ka sai abu naira 100 ka sayar da shi 200 ya halatta. Za mu ga hadisi kan wannan zai zo nan gaba. Amma abinda manzon Allah ya kwadaitar, idan abu ya kasance bukatuwar mutane tana tsananin son sa, to sai kai sauƙi, sai Allah ya baka lada, ka samu riba kuma ka samu lada. Shine ke annabi ya maka addu'a wannan ta gari, yace rahimallahu ra'an samhan idza ba'a wa samhan idza ishtara wa samhan idza iqtada. Yace Allah ya ji kan bawan Allah mai saukin al'amari yayin da zai saya, mai saukin al'amari lokacin da zai sayar, mai saukin al'amari lokacin da zai karɓi bashi ko in zai hukunci tsakanin mutane. Wannan kaga da annabi ta samu mutum. To dogaro da wannan hadisin, duk da cewa ba haramun bane bare ba in ta yi yawa, to amma sai ka rage dan ka dace da addu'ar da annabi ya cikin wannan hadisin. Idan ko mutum duniya sai yake so, sai je ya samu duniyar amma bai dace da addu'ar annabi ba. To atastabdiluna alladhi huwa adna bil ladhi huwa khair? Ai bai kamata mutum kuma ya zo fifita duniya kawai ya ƙyale. Walal akhiratu khairun laka min al ula.
Assalamu alaikum malam.
Wa alaikum salam.
Za a iya samun fixed price ya zama ko ina aman kala iri ɗaya?
Kamar yaya?
Amma ce ana sayar da wani litar ₦1,000.
Bayani zai zo nan gaba wajen ka'idar kai da farashi kenan, zai zo nan gaba insha Allah. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala naha Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam an yabi'a hadir libat wala tanajashu wala yabi'i ar-rajulu ala bai'i akhihi wala yakhutubu ala khitbati akhihi wala tas'al al-mar'atu talaqa ukhtiha litakfa'a ma fi ina'iha. Muttafaqun alayhi. Wa limuslimin la yasumu al-muslimu ala sawmi al-muslim. Wa an Abi Hurairah, an karbo daga Abu Hurairah, Allah shi kare da a gare shi. Abu Hurairah yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi hani an yabi a hadirul libad, mazaunin birni yace zai sayar da haja ga mutumin kauye. Wannan bayanin sa ya gabata baya ko? Sai ko manzon Allah ce wala tanajashu, kar ku rinka zuguguta farashi, kada ku zuguguta farashi. Shine muka ce manzon Allah ya hani dangane da annajash. Annajash ko muka yi tarifin sa jiya, an yazida fi thamani sil'ati man la yuridu shira'a. Kai ne mutum na taya kaya ₦1,000, sai ka zo ka ce ₦1,500, har kawai dan kai dan koran wancan ne. To shine annabi ya hana, kar ku zugugu ta farashi bayan ba saya kuke so ku yi ba, kawai dan ku yi kore ga mutane, bai halatta ba. Shine ma'anar wala tanajis. Shine ma'anar wala tanajis. An gane ko? Sai kuma yace wala yabi'u ar-rajulu ala bai'i akhihi. A wata riwaya wala yabi'u ar-rajulu ala bai'i akhihi.
Wala yabi'u rajulu ala bai akhihi, mutum ba zai cinikayya ba akan cinikayyar dan uwansa. Wala yaktubu ala khitbati akhihi, haka ba zai nemi aure ba kan neman auren dan uwansa. Manzo Allah ce wala yabi'u rajulu, a wata riwaya la yabi'. Idan mun ɗauki riwayar la yabi' sai zanto la ɗin nan nahiya ce, fi'lin mudari'in da ya biyo bayan ta majzumin bila wa alamatu jazmihi as-sukun, ko ba haka ba? Amma idan mun ce la yabi'u sai zanto la nafiya ce, fi'li mudari'i kuma ya zamanto marfu'i li khuluwihi min an-nasib wal jazm. To wace ma'ana ce tafi ƙarfi tsakanin hani da korewa? Wace ma'ana tafi ƙarfi? Korewa tafi ƙarfi. Domin hani suka ce abin da hani, duk da cewa akwai hani, akwai wata kilancin zaka yi nema, shi yasa har ake cewa a hana ka. Amma la yabi'u rajulu, shi mutum baya cinikayya kan cinikayya dan uwansa. Kamar manzo Allah na ba da labarin waqi'in abin da ya kamata bai kasance. An gane ko? To me ake nufi da wani baya cinikayya kan cinikayyar dan uwansa? Ku ne kuke da shaguna guda biyu, kuna jere, kuna sayar da haja iri ɗaya, sai wani mutum ya zo wurina zai sayi abu, irin abin da zai saya wurina akwai shi wurinka, muna cinikayya da shi ₦1,000 ce, a ₦700 dai, a to ka dai zan rage, to ka rage wani abu, to shikenan na rage ma ₦50, ₦950. Kai kuma kana da irin wannan, sai ka ji, sai ka zo ka dawo ka ce zo nan gurin zan sayar ma 800. Kaga ba riga ciniki ya kaya ba, kai mai ka kulla cinikinka, abin nan da kai haramun ne. Zara ido ka ƙyale shi, in ciniki ya kaya fa bi hawa ne ba, in bai kaya ba kirawo shi ko ₦100 ma ka sayar masa, wannan babu laifi, ba kai ne ba kuma. Amma ana cikin yi da dan uwanka ba a gama ba sai ka jawo shi, wannan haramun ne, saboda yana bayuwa zuwa ga yin gaba tsakanin mutane da husuma tsakanin mutane da saɓani tsakanin mutane. Kun fahimta ko? Da haka ku yan kasuwa, yayin da kastoma ya zo wajen ɗaya daga cikin ku, to bai halatta ba lokacin da suke ciniki bai kaya ba, abin da yake nema ya saya a can kuma ku rinka masa tallata masa, zo nan in sayar ma a bisa kaza, wannan haramun ne. Shine ma'anar la yabi'u rajulu ala bai'i akhihi, ba zai sayar akan sayarwar dan uwansa ba. Dan uwanka na ƙoƙarin ya sayar, kai ka ce zaka sayar, bai halatta ba. To haka kuma bi khilafi zalika ashira la yashtari ala shira'i akhihi, kuma shi ma bai halatta ba. Mu guda biyu ne kastoma, mun zo muna son mu saya abu, an sallama mun ₦900, kai sai ka zo kai kana sha'awar abin nan, sai ya ko naka ce shi kada ce to zan baka ₦1,200 dan kai ka ƙwace abin dan ni in rasa. To kai ma wannan bai halatta kai haka ba. Yadda su masu saya bai halatta ba wani ya ce zai yi tayi kan tayin dan uwansa, to haka ko masu sayarwa bai halatta ba wani ya ce zai tallata hajarsa akan tallatawar dan uwansa. Shine ma'anar la yabi'u ala bai akhihi. Kun fahimci wannan da kyau? Wala yaktubu ala khitbati akhihi. Idan dan uwanka na neman aure, ya je ya yi magana da yarinya ta amince, iyayenta sun ce ci gaba da nema mun yadda, bai halatta ba wani ya zo kuma ya nema. Amma idan mutum ya zo zance, yarinya tana da basira tana da wayo, kina so na, ta ce to mutum ya ki mutum ne, sai dai abin yana buƙatar shawara. Kaga ta sha kwana kenan. Eh, ta sha kwana. Wai mutum ya ki mutum ne, kai dai abin da ana neman shawara ne, ka dai ci gaba da zuwa, daga baya kuma ana neman shawara kuma zan yi istikhara. To a wannan lokacin ka je zance biyu, uku, huɗu, biyar, ita dai bata ce maka ba lallai daga yau na yanke kai zan aura. In tana dai neman shawara ko tana cikin istikhara ko tana kaza, sai kuma wani ya zo na biyu ya halatta, wani ya sake zuwa na uku ya halatta. To sai dai ko ba a yadda ba ta ɗauke su a yi tayi ana rarusa ana rige har tsawon wata 3 ko 4 ko 5, kowa ya zo yana bata kuɗin zance, har kawai ta zama tana ta karɓar rabenu a banza. A'a, dole ta tsaya tsakaninta da iyayenta su yi shawara, wane ne nagari, wane ne mutumin kirki. Idza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu. Idan ta fitar ta ce to da wane dai, kuma iyayenta sun ba ta shawara wane fi dacewa, sauran sai kira su sai a ba su haƙuri. Sa'ilin nan kuma haramun ne kuma ne zo shi ko kuma. Amma matakar ba ta riga ta zaɓa ba, ko mutum 10 suka je lokaci guda ba su yi laifi ba. Kun fahimta da kyau? Amma idan an riga an san ta riga ta zaɓi wane, ta kafe kan wane, kuma iyayenta sun amince da wane, to shikenan. Idan kuma ita ta zaɓi wane a zaɓinta, iyayenta ko ba su amince da shi, kila ba mutumin kirki ba ne, an zo marhalan suna ta jan hankalinta amma bata yadda ba, to kai ka sare kenan kai na biyu. Idan ka je ka shiga kai ta yin kamfen mai wa, idan ka ci sa ka kayar da shi, shikenan sai kai ta yin kamfen ɗinka kana ƙoƙarin jawo hankalinta. Idan Allah ya sa ka ci sa'a shikenan.
Salamu alaikum. Malam, ya mutum zai iya gane cewa
Faɗi miji. Eh?
Mutum zai iya gane wancan ɗin ba na ƙwarai ba ne har ya shiga.
A'a, idan iyayenta suka ki bashi dama aka tambaye su, ai dama zaka tambayi iyayenta kafin ka shiga. Idan iyayenta sun riga sun yi mata miji suka ce ai akwai wanda yake neman ta kuma sun samu fahimtar juna, wato ko da su iyaye sun yarda da shi kenan. Amma iyaye suka ce a to ai ba komai, akwai dai wanda yake zuwa wajen ta amma dai magana dai bata kaya ba, wannan kuma ka nemi soyayya wajen yarinya, to wannan ya halatta ka shiga. Ai dama ba da ganin yarinya mutum zai ci gaba da zuwa zance ba, dole sai ya nemi izini iyayenta kenan. Wani aikin sabo kenan ko? Ba kawai da ganin ta ba ke zo a wace unguwa kike mene, shi yasa mai bakan dabe ya zazzage mutane ya ce wai da mai sanni yarinya a ina ki suke, mai da mai sanni yarinya a ina kike, duk fasikai ne ba wata gardama. Ya zama ma'ana sai dai kai magana da wa kenan, babanta ko wakilinta. Sai ka je ka yi sallama ka same shi, ko ka tura iyayenka idan al'adan garin shi ba zai karɓe ka ba, zai ce ka ga wani yaro da rashin kunya, sai ka tura wanda suke dattijai din irinsa, ce to ana neman izini za a nemi auren wance, ya amince shikenan sai ka ci gaba da zance. Inda har iyaye suka baka dama shikenan. Wato shi idan shi abin da ake samun tangarda, kila kai zaka kiyaye doka, iyaye ba su san wannan dokar ba, ko ba haka ba? Yanzu kai kila zaka je ka nema wajen iyaye, su kuma sun san sun yi mata miji din, amma kuma suna ganin za su samu wani abu, yarinya su a ce tana da farin jini ko kuɗin zance, a ce ka ci gaba da zuwa, kaga wannan haramun su ya fada kansu. Dan ka'ida kar iyaye su yi wani kwane-kwane, idan ba su amince da kai ba kana bata maka lokaci tun farko, sai a dakatar da mutum. Amma kada zo sun shaku da yarinya shi ke sa a samun waɗansu ababai da ba su dace ba. Na'am.
Malam, malam, tambaya ce akan batun neman mace.
Ina jin ka.
To ban san shi abokin ma na kai sadaki ba. To kuma sai kasance ita daga baya ta yi bayani cewa shi wanda ya kai sadaki ita bata bi da addininsa ba, kuma yakan takura mata akan wasu abubuwa na addini akan ta rage wasu. To baya gane wani al'amari akan sadakin kafin wani yana so.
Ai iyayenta za ka yi wa magana, ai ba da ita kuke ba, ita ce abokiyar magana ka ba yanzu. Kafin ku fara magana da ita, iyayenta ne abokan maganar ka, ba ita ba. Wannan shine zai kawar da dukkan wata, zai toshe kofofi da yawa. An fahimta ko? Amma waɗansu iyayen kamar da na faɗa ba su da gaskiya. Kwanan nan da muna tafsirin azumi a Maiduguri, wai ashe akwai wata al'ada su kuma sai a karɓi sadakin wajen mutum biyar. Akwai iyayen da suke haka, wannan ya kawo sadaki a karɓa, wannan ya kawo sadaki a karɓa, wannan ya kawo sadaki a karɓa, sauransu. Kila ba za ka iya sanin cewa ba kai ne za ka aure ta ba sai ranar ɗaurin aure, ko kuma ya rage waɗansu kwanaki sai a dawo maka da sadakinka. To kaga ai wannan akwai cutaswa. Dan Allah duk wanda aka yi wa dan gidansu haka ba sun yi ta gaba da dan gidan ba har a busa ƙaho da ba su ba su. To wannan gabar ita ce musulunci baya so, shi yasa ake son a yi bayani da gaske. Duk al'adunmu waɗanda suka ci karo da addini mu ajiye su gefe guda, mu ɗauki addini, shine abin da zai fishe mu. Matukar ba addini ka ɗauka ba za a shiga cikin wahala kenan.
Malam, in haka ne wajen nema wajen iyaye su nema ma 'yarsu miji.
Eh.
Mafi yawa yanzu suna ganin cewa kamar abin nan kamar akwai kaskanci a ciki, ko kuma yin hakan yakan jawo su mazajen su walakanta ƴaƴayen. Yasa wasu ba sa iya yin wannan.
Wato yadda al'amari yake, in dai aka bi ta ɓarawo to kuma sai a bi ta mabi sau. Idan mun zargi iyaye cewa galibi ba sa gabatar da 'ya'yansa aure a matsayin a wurin mutane na gari da suke tsammanin na gari ne, akwai iyayen da ba sa yin haka, suna ganin kaskanci ne. To amma akwai mutanen da su ma ba su da kirki. Idan aka zo a gabatar masa auren wance, to ƙarshen ta abin da zai shine sai ya wulaƙanta ta. Ko da ya aure ta, ana nan wata rana ta bata sai ce yau ba tallaki aka kawo ba, har gida aka biyo na aka cin aure ki. To kaga ba abin da za ta faɗa masa wannan, duk ya riga ya gama wargaza mata lissafi gaba ɗaya a cikin rayuwarsa. To wannan ko mutumin kirki ba zai haka ba. Ko da ta bata maka da ai sai ka cije, ba ko da ba za ka faɗa ba, domin za ka tana kai in ka faɗa yar wani wannan baka jin tsoron a faɗa yar ka haka wata rana, ai bai gagara ba kai ma wata rana faɗa yar ka. To dan kare mutuncin yarka to sai ka kare mutuncin yar wani, to sai zanto an kare mutuncin taka kai ba. To shi yasa kalmar wulakanci da kai kullum abin da zaka tana musulmi, manzo Allah ce man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyakul khairan aw liyasmut. Dan haka halal ne, ja'izi ne, abu ne da ya dace kai uba idan kana da ya sai ka ga wani mutum nagari kana kyautata masa zaton mutum ne mai riko da addini, ka masa magana cewa ya zo nemi auren yarka, zaka bashi, ya halatta, kuma haka ya kamata uba yi. Amma kawai ka yi taka tsantsan dan Wani ko da nagari ne kuma bai iya mu'amala ba, shi kadai salloli guda biyar ba latti a kansu, amma in kai mu'amala da shi sai maka abin tsiya, sai a ƙyale shi sallar shi kadai ta shafa, wajen mu'amala kuma a dan kakkauce masa, ya za a yi? To akwai su irin wannan da yawa, kaga mutum gashi shi kadai a karan kansa mutum ne nagari, amma mu'amalarsa ba ta da kyau. To dole in dai ka kyautata mutum zato shi kenan sai ka je kai masa magana. Kai kuma idan an kawo maka, idan an yi maka magana cewa zo ka auri yata ko kanwata, to kai kuma idan har kana so ka zama mutum nagari, shikenan ba ta aka duk wanda ya tallata ma yarsa dole ne ka aura ba. Ko dai ka aura ko ka mayar masa da martani da mai magana mai kyau. Wani na ji daɗi da ka kyautata zato a gare ni, har ma mutum ya yi tunanin ka zo ka aure yarsa ko kanwarsa, lalle yana daga cikin babin kyautata zato. Kuma ban ɗauka cewa matsayina ya kai haka ba a wurinka, amma wallahi ina da matsala iri kaza iri kaza iri kaza, wata kuma ba za ta faɗu ba. Tsakanina da Ubangiji na san akwai matsalar da za ta hana na aure, sai dai ina taya ka addu'a Allah Ubangiji ta Allah ba ta miji na gari. Kai kuma idan an faɗa ma haka sai ka jure. Haka sahabbai suka rayu, ba wani kace na ce. Hafsa ta fito tana, Hafsa matar yar Umar tana zawarci, Umar dan Khattab ya gabatar da ita gawa ga Usman dan Affan, ce zaka aure ta? Usman ya ce ba ni da sha'awar aure kwanan nan. Kaulan wahida, a gaskiya ba ni da sha'awar aure kwanan nan, Allah ba ta miji ta gari. Ya zo wurin Abubakar, ya Abubakar zaka aure Hafsa? Abubakar ya shiru ya ce kawai ba, ya banza da shi. Ya ce har sai na gwammace gara ansar da Usman ya bani sama da me ansar da Abubakar ya bani. Ya ce Abubakar ya banza da ni. Ya ce bayan kwana biyu sai manzon Allah ya magana neman auren Hafsa. Da ya magana neman aurenta sai Abubakar ya same ni gida. Ya ce abin da ya sa rannan na banza na ƙyale ka, na ji manzon Allah ya magana ta. In ce maka manzon Allah ya magana ta, na tona asirinsa tun kafin labari ya kai gare ka. Amma da ya yi shiru bai aure ta ba, ni da na aure ta. Yanzu ko ta samu wanda ya fi ni, shikenan an huta. Har sai aka tafa aka wuce. Ta riga ta wuce. To wannan zaman na soyayya da juna da ƙaunar juna dole sai mun koyawa kanmu shi in ma muna so duniyar mu more mata mu ji daɗin ta. Me yasa duniyar ba ta mana daɗi? Da ɗan kasuwa ɗin, da ɗan siyasan, da mai kuɗin, da sojan, da ɗan sandan, da ritaya soja ɗin, ba wanda yake jin daɗin rayuwar saboda ba mu gina ta kan gaskiya ba. Koya mu kamanta gaskiya to shine yadda za mu ji daɗin rayuwar kenan.
Malam, su ma matan ya kamata a jawo hankalin su. Don idan aka samu aka kawo musu, musamman wasu daga cikin ƴan uwansu ƴan mata da aka ake ma an yi na shiga musu kenan.
Eh, su ma ƴan mata akwai irin wannan nasu, akwai ƴan zamani.
Suke banza da abu.
A su sun ma sun yi classifying din mazajen. Akwai wai well established, wannan daban yake. Akwai kuma wane ne, akwai haɗaɗɗe. Ya haɗu. Sai ka ce wanda aka yi shi da katako wai ya haɗu. Wai wato haɗaɗɗe gashi da mota, gashi da gida, kuma da ɗan satellite a gidansa haka. Eh, akwai tauraron ɗan adam. Sai a wanda ya haɗu. Ko baya sallah fa, ita da ya haɗu. To Allah shi kyauta. Wala tas'al al mar'atu talaqa ukhtiha litakfa ma fi ina'iha. Manzon Allah ce kada mace ta nemi a saki yar uwarta litakfa ma fi ina'iha, dan ta barar mata abin da ke cikin ƙwaryarta. Ta barar mata abin da ke cikin ƙwaryarta, sayan magana ne, zaurancen magana ne manzon Allah ke yi. Abin da yake nufi, kada kishiya ta ce a saki kishiyarta, tana nufin barar mata da abin da ke cikin ƙwaryarta. Abin nufi tana nufin haramta mata wani rabo na zama da mijinta, shine abin da ke cikin ƙwaryarta. An gane ko? Wato baya halatta mace ta ce a saki kishiyarta. Sannan baya halatta mace in an je neman aurenta ta ce sai in an saki ta gida, ita ba za ta zauna da kishiya ba, bai halatta ba. An gane ko? Wannan da mata ake. Akwai da so take a zauna daga ita kadai, wa da hala sharikata laha, babu yanda ta iya. Kuma ya zaki ki ce ke kadai, yadda taron mata din ne yake a ce ya zauna da ke ke kadai, ba zai yiwu ba, ai ba ya adalci ba. Shi akwai hikima sosai cikin cewa mutane su zauna da mata biyu ko uku ko huɗu, akwai hikima mai tarin yawan gaske. Na farko daga cikin hikimomin, mata suna da yawa ƙwarai da gaske. Sannan kuma na biyu, makasudin shari'ar musulunci shine a samu hayayyafa dan ai musu tarbiyya su tashi kan kalmar la ilaha illallah, manzon Allah ya tinkawo da su ranar tashin kiyama. To idan aka ce kowa ya zauna da mace ɗaya, yayin da matarka take da juna biyu za ta yi kusan wata 9 tana ɗauke da shi ko? In dai wannan cikin ya shiga, wani sabo ba zai biyo bayan shi ba, ko na uku ko na huɗu, dole za a yi me? Za a yi wata 9. Kai a wannan lokacin na zaman wata 9, a kowane dare A shirye kake na zaka iya bayar da ƙwayoyin mani da za a iya samun ciki da shi, ko ba haka ba ne ba? Yanzu idan aka ce ka zauna da guda ɗaya, an yi ta'atili, an lalatar da wannan ƙwayoyin manin da ke jikinka na tsawon wata 9, ba su da inda za su shiga a kowane jariri, ko ba haka ba? An rage wani adadi population na musulmi. Shi yasa za ka iya samun mutum na da mata huɗu, kuma a shekara ɗaya uku duk sun haihu guda ɗaya, ko ba haka ba ne ba? To inda ka zabge su ka mayar da ita ɗaya, ma'ana ɗaya za ta haihu, an yi hasaran jariri nawa? Biyu ko uku. To dan me ke kuma so kike a ita hasaran jarirai ke za a zama da kike kadai? Ga ba su yi. Muttafaqun alaihi. Wa li muslimin la yasumu al muslimu ala sawmi al muslim. Musulmi ba zai tayi ba akan tayin dan uwansa, haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Wannan bayanin sa ya riga ya gabata ko? Wa an Abi Ayyub al-Ansari radiyallahu anhu qala سمعت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يقول: من فرق بين والدة وولدها فرق الله بينه وبين أحبته يوم القيامة. من ذن الله يتي من فرق بين والدة وولدها، دكا وند يربا tsakanin mahaifiya da ɗanta, farraka Allahu bainahu wa baina ahibbatihi yawm al-qiyamah. Ubangiji zai raba tsakanin shi da masoyansa ranar tashin kiyama. Mai wannan hadisi ke nufi? Wanda ya raba tsakanin ɗa da mahaifiyarsa. Abin nufi, kana da bayi guda biyu, ɗa da uwa ko ɗa da uba, sai ka zo ka sayar da ɗaya ka riƙe ɗaya, ba ka raba su ba kenan? Yanzu wannan raba su ɗin da kai kila ba za su sake haɗuwa ba har ranar tashin kiyama, tunda wanda ya sai wancan bawan zai iya yawa a wani gari yake, zai iya yawa sayarwa wani, ka raba shi da mahaifiyarsa kenan har ranar tashin kiyama. Shine tafrik ɗin da manzon Allah ke nufi. To dukkan wanda yayi wannan koda ta hanyar sayarwa ne, to Allah zai raba tsakanin shi da masoyansa ranar tashin kiyama. Abin da ya sa muka ce ta hanyar sayarwa, dan an kawo hadisin a babin me? A babin kasuwanci, babin saye da sayarwa. Haka waɗansu malamai suka ce ka koda ta fuskar kyauta ne, koda ta fuskar yantarwa ne, kana mallakar bayi guda biyu, ɗa da mahaifi ko mahaifiya da ɗanta, sai ka yanta ɗaya ka ƙyale ɗaya, ko ka sayar da ɗaya ka ƙyale ɗaya, ko ka bayar da kyautar ɗaya ka riƙe ɗaya, to kai ma Allah zai raba ka tsakanin wanda kake ƙauna, tsakaninka da wanda kake ƙauna a ranar tashin kiyama. Kaga wannan ana nuna rahama ta addinin musulunci. An gane ku? Wannan hadisi rawahu Tirmidhi, rawahu Ahmad wa sahahu Tirmidhi, walakin fi isnadihi maqalun. Ibn Hajar ya ce a cikin sanadinsa akwai maqal, wa lahu shahid, amma na da hadisin da zai masa shaida. A taƙaice hadisi na sahihi, bincike ya nuna hadisi na sahihi. Hadisi na gaba wanda shi ma kusan kwatan kwatan sa ne, wa an Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu qala amarani Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam an abi'a gulamaini akhawaini fabi'tuhuma fafarraktu bainahuma فذكرت ذلك للنبي صلى الله عليه وآله وسلم فقال أدركهما فارتجعهما ولا تبئهما إلا جميعا. Ali bin Abi Talib ne ya ce manzon Allah ya umarce ni in sayar da gulamaini, wato yara guda biyu, bayi guda biyu, akhawaini, yan uwan juna ne. Fa bi'tuhuma, sai na je wajen sayar da su, fa farraktu bainahuma, sai na raba tsakanin su, wannan na sayar da shi ga wani, wannan na sayar da shi ga wani, a maimakon su bai in sayar da su ga mutum ɗaya. Fa zakartu zalika lin nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai na ambaci hakan ga manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Fa kala, sai manzon Allah ya ce adrikhuma, je ka riske su, in maza ka same su, fartajihuma, ka dawo da su, wala tabihuma illa jami'an, kar ka yadda ka sayar da su sai gaba ɗaya a haɗe ga mutum ɗaya, saboda mai dan kara mai kar a raba su. To sai wannan hadisin ya ƙara bayani, ashe yadda bai halatta ba raba tsakanin ɗa da mahaifi, haka bai halatta ba raba tsakanin wa da kani. Kun fahimta da kyau? Yadda wanda ya raba tsakanin wa ɗa da mahaifi, Allah zai raba tsakaninsa da waɗanda yake so ranar tashin kiyama, to haka wanda ya raba tsakanin wa da kani, Allah zai raba shi da waɗanda yake so ranar tashin kiyama. Ina fatan kun fahimta. Wannan kamar yadda muka faɗa, ko ta hanyar a sayarwa, ko ta hanyar yanci, ko ma ta wace irin hanya. Dole sai dai ko ka yantar da su gaba ɗaya, ko ka riƙe su gaba ɗaya, ko ka sayar da su gaba ɗaya, ko ka riƙe su gaba ɗaya, ko ka bayar da su kyauta gaba ɗaya ga mutum ɗaya, ko ka riƙe su gaba ɗaya. Amma ka bayar da wannan ga wannan, wannan ga wannan, wannan bai halatta ba. To waɗansu malamai suka ce, shin wannan na iya shiga cikin sauran dangi, ko kuma sai yayye da kanne da kuma ɗa da mahaifi kaɗai?
Waɗansu malaman suka ce to mu da zahirin hadisi wanda muka gani ɗa da mahaifi da kuma wa da kani, amma sauran dangi kamar ɗan wa da ɗan kani, ɗan mace da ɗan namiji, wannan hadisi bai kuma zo a kansu ba, zawul arham kenan. Waɗansu kuma suka ce a'a, to su ma ai akwai ɓangare na soyayya tsakaninsu da juna wanda ba za su zo su rabu ba, za su so a ce suna haɗe, da haka dai su ɗin ma bai halatta a raba su ba. Kun gane wannan kenan. Sannan wannan rabawa ce ta hanyar sayarwa kamar yadda muka ce ko ‘yantarwa. To ina ga hukunci na wanda yake raba tsakanin ɗa da mahaifi ta hanyar gulma, ta hanyar haɗa husuma? Kun san akwai irin waɗannan mufsiduna fil ardi, ko ka samu wani abokin mahaifinka ya shiga tsakaninka da mahaifinka, ko ka samu wani abokin yayanka ya shiga tsakaninka da yayanka, ko wani abokin kaninka ya shiga tsakaninka da kaninka. Akwai dai waɗanda suke masu husuma, ko su haɗa ɗa da mahaifi, ko su haɗa ɗa da mahaifiya, ko su haɗa wa da ƙani. Su ma irin wannan masu yawo da wutar baka ɗin, wani rabo na wannan hadisin zai same su, tunda dai duk abin da suka yi shiga cikin tafrik. Man farraqa baina walidin wa walidatin farraqa Allahu bainahu wa baina ahibbatihi yawm al-qiyamah. An gane ko? Wa an Anas ibn Malik radiyallahu anhu qala ghala as-si'ru fil Madina ala ahdi Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. فقال الناس يا رسول الله غلى السعر فسعر لنا. فقال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم إن الله هو المسعر القابض الباسط الرازق، وإني لأرجو أن ألقى الله تعالى وليس أحد منكم يطلبني بمظلمة في دم ولا مال. رواه الخمسة إلا النسائي وصححه ابن حبان. Wani hadisi an karɓo shi daga Anas dan Malik, Allah shi kare da a gare shi. Anas dan Malik ya ce ghala si'ru fil Madinati, wata rana farashi ya hauhawa a Madina. As-si'ru farashi, ghala ya hauhawa, fil Madinati a cikin garin Madina, ala ahdi Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tabbata gare shi. Fa qala an-nasu, sai mutane suka je wajen manzon Allah suka ce da shi ya Rasulullah, ya manzon Allah, ghala su albasitu shike shimfiɗa shi, arraziqu shine mai arzitawa. Wa inni la arzu, manzo Allah ce wallahi ni ina fatan an alqa Allah ta'ala, in hadu da Allah ranar tashin kiyama, wa laysa ahadun minkum yatlubuni bi mazlamati, cikin ku babu wani mutum ɗaya da yake nema na da wani abu da na zalunce shi. Haka nake fata in gamu da Allah ba zalunci kowa ba, fi damin a cikin jininsa, wala malin ko cikin dukiya. Sallallahu alaihi wasallam. To wannan hadisi ke nuna kenan ba a kayyade farashi. An gane ku? To amma Ibn al-Qayyim akwai wata magana da ya ƙarƙashin wannan, shi da sauran malamai, dangane da kayyade farashi. Yace shi kayyade farashi akwai lokacin da ya halatta, akwai lokacin da bai halatta ba. Kayyade farashi cikin abin da tursasa mutane aka yi, ba wai riba suka sa wadda ta shallake hankali ba, aka matsa musu dole sai sun kayyade farashinsu, kila ma a sa yadda za su karye ƙasa da yadda suka saya, to wannan haramun ne. Da haka gwamnati kafin ta kayyade farashi sai ta tabbatar da 'yan kasuwa yaya suka yi ribar, suka sayo kayan su, ya suka saro su, ya suka yi odar su. To sai a kayyade farashi bisa ribar da take daidai ruwa daidai tsaki. Dukkan mutumin da ya sai abu ₦100 aka ce ya sayar ₦120 ko 130, dan Allah an tursasa shi? Ba a tursasa shi ba. Amma mutum ya sayo ₦100 a ce 102, kaga akwai wani ɓangare da tursasawa. Dan kila idan ka bi aikin laborori da waye da waye da waye, wannan biyan ma kila ba za ta mayar da kuɗi ba kenan sauransu. An gane ko? Tursasawa shine bai halatta ba. Da haka suka ce idan abu ya zanto akwai tursasawa shine bai halatta ba. Amma idan 'yan kasuwa suka sanya farashi ya shallake hankali, kuma cikin abin da yake tashtaddu ilaihi hajatun nas, ha bukatan mutane na tsanantuwa zuwa gare shi, kamar dangin kayan abinci, to wannan gwamnati tana da dama ta kai da farashi. Idan 'yan kasuwa sun sa riba sama da kima, to wannan in dai talakawa sun shiga tsanani, to ba za a ƙyale waɗansu mutane masu yawa su shiga tsanani kawai don waɗansu 'yan kaɗan su more ba, sai a kai da farashi.
Wato maslaha ake kallo, ina fata an fahimta, maslaha ake kallo, matsantuwar talakawa ko rashin matsantuwar su. Idan an sa riba da yawa ta yadda talakawa abin ya yi musu tsanani, to dole ne sai gwamnati ta kayyade farashi yadda za a rage, yadda ku 'yan kasuwa ba ku faɗi ba, amma kuma ba ku sanya ribar da talakawa sun shiga cikin halin kakanikai ba. Wannan shine ka'idar da malamai suke bayarwa. Ko da kwamitin fiqh na duniya a wani taron su da suka yi a cikin watan Jumadal Ula a shekara ta 1409, an gane ko, bayan hijira 1989 kenan, wani taron su da suka yi a Kuwait, haka suka bai wa gwamnatin Saudiya fatawa, haka suka bai wa gwamnatocin ƙasashen Larabawa, cewa in dai ba tursasa mutane, in kuka tursasa mutane bai halatta ba, ku tursasa in kasuwa bai halatta ba, amma duk wanda ya sai abu ya ci riba da kashi 1/3 da kaza da kaza da kaza, kashi 1/4, ya ɗora kwata, ya ci ribar kwata, ya ci ribar 1/3 ko wani abu makamancin haka, suka ce ko ribar rabi ya ci, in dai talakawa ba su shiga halin kakani kai ba ya halatta. Amma in talakawa sun shiga halin kakani kai, ku dawo da ribar daidai yadda shi bai faɗi ba, talakawa ba su wahala ba. Wannan shine zama na gaskiya da gaskiya. An fahimta ku?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam, dangane da sana'a,
Eh.
tela ne kai, sai ya kasance sun kawo maka ɗinki. Da aka kawo maka ɗinkin nan, yadi 5 ne, sai ce yana son ya yi riga da wando. Sai ka masa riga da wando ka bari, ka ajiye. Da ya zo karɓa ka bashi. To akwai guntun yadin da ake ce mata satan tela. Sai ka ajiye baka bashi ba. To shin malam, ya matsayin wannan yadin take a wajen ka?
Bai halatta ba, za ka ba shi kayansa. Duk abin da ya kai kimar da in an ba mai shi zai so, to ya zama tilas ka ba shi. Amma in abu baya da kima sosai kamar faɗin tafin hannu, wannan mai zai da shi ko an bashi?
Akwai irin guntayen da ba sa.
Amma in abu ya kai matsayin da kila in an bashi ko da hankici zai iya da shi, dole ka bashi kayansa, sai dai ya ce riƙe ba komai. In ya ce riƙe ba komai, wannan babu laifi, sai ka yi amfani da shi.
Mana a cikin darasin da aka yi jiya akan maganar awo, an yi magana musamman akan abin da ya shafi kuma masu sai da kayan abinci.
Eh.
Idan sun auno, sun zo za su sayar su auna kafin su sayar wa mutane.
Eh.
Akwai kayayyaki na aunawa wanda yake ba sani ko akwai sassauci a jikinsa, kamar misali abin da ya shafi shuga, fulawa, gishiri, shinkafa, irin wannan shi ma ya samu sassauci ko kuma?
Kowanne in dai dangin auna ne sai ka auna. Akwai abin da yake dangin aunawa da mudu, akwai abin da yake dangin aunawa da kilo ta hanyar nauyi. Kowanne zaka auna shi daidai daidai da yake da irin yadda ake auna shi. Abin da ake auna da kilo ka auna da kilo, abin da ake aunawa da mudu ka auna da mudu.
Wannan ya shafi kamar kamfani ne wannan su za su zuba daga sama, shi ma mai sayan ya san abin da kilo kaza ne.
A to wannan kuma ai buhuna ne ya saya, buhuna ne ya saya, kuma zai sayar da shi a buhu.
Dama wasu ne ke cewa lalle tunda an yi magana akan aunawa ne, shi ma sai an auna.
A'a, idan abu aka sayar maka da shi a buhu buhunsa, ba ruwanka da kwano nawa ne a ciki, buhu kuka yi ciniki, ka sai buhuna, ka zo za ka sayar da shi a buhu buhu, ba wani magana ka sake aunawa.
Salamu alaikum.
Idan ka a buɗe yanzu, ai ka buɗe ne kana sayar da buhun kwano kwano, shikenan duk wanda ya saya wurin ka kwano, shi kuma yanzu zai sayar da shi shi ma kwano kwano, dole sai ya sake aunawa.
Wannan sai suke magana kuma akan cewa irin masu sai da kaset na drama.
Eh.
Kaset ɗin drama, kaset ɗin hindi, kaset ɗin mai haka. Shi ne suke magana cewa shin shi ma ya halatta sai da shi ko bai halatta ba?
A bai halatta ba. Kasa ɗin kaɗe kaɗe da wake wake haramun ne wannan sayar da shi. An gane ko? Wa amma Amr bin Abdullah radiyallahu anhu an Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qala la yahtakiru illa khati'un, rawahu Muslim. Wannan hadisi an karbo daga Ma'mar ibn Abdullah, Allah shi kare da gare shi. Ma'mar ibn Abdullah yake cewa la yahtakiru illa khati'un, babu wanda zai taskance kayan abinci yake sayar da su illa khati'un, sai mai kuskure. Rawahu Muslim. Wannan hadisi Muslim ne rawaito. Bayani kan wannan hadisi ya sha gabata cikin fatawa da muke ko?
Ana dangane da magana mutum mudu mudu na kai. Akan sai da siga mudu, akan sai da omo. Wanda yake kuma za ka mudu na mudu mudu na tara. In mutum ya zo sai kashi zai ɗauka. Ya matsayin wannan?
A'a, wannan ba shine gaskiya ba. Kawai ka kukkulla mudu mudu ka ajiye, dan ba zan iya amintuwa ba cewa ya kai cikakken mudu. Sai ka bar shi ka ajiye, ga leda ga mudu yana nan aji, da na zuwa auna mai bi ka leda ka. Amma ba gaskiya ba ne ba ka auna mutane mudu mudu, musamman a Najeriya.
Malam, kai ka san cewa gaskiya ne kuma.
Eh.
Kai tsakaninka da Allah ka auna cika, tunda ka san ciko yadda akwai awo yake, ka san wannan ƙa'ida na awo. Kai iya bakin ƙoƙarin ka malam.
Zai iya raguwa ko baka tsammanin zai ragu? Shi ne magana. Zai ragu ko ba zai iya raguwa ba?
Malam, ka gane ne?
A'a. Magana na yadda da aqidar ka kai tsakaninka da Allah, wannan daban. Zai ragu ko ba zai ragu ba, wannan shine abin da nake son tambaya. Shikenan, shikenan, tsaya a nan, ya ishe ni. In dai zai iya raguwa ka bari sai ya zo ka auna masa, ya je ya ragu a wajen sa ba a wajen ka ba.
Wai ga shinkafa da masara. Wai shinkafa yanzu sai ya zo a auna mata.
Eh? Masu shinkafa ai sai mutum ya zo a auna masa ko?
Ba ya auna ba ya ci.
Gaskiyar abu kenan. Dole sai mutum ya zo ka auna masa, amma ba ka auna ka zuba mutane a leda ba. Na'am. وعن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: لا تسروا الإبل والغنم، فمن ابتاعها بعد فهو بخير النظرين بعد أن يحلبها، إن شاء أمسكها وإن شاء ردها وساعا من تمر. متفق عليه ولمسلم: فهو بالخيار 3 أيام. وفي رواية له علقها البخاري: ورد معها صاعا من طعام لا سمراء. قال البخاري: والتمر أكثر. Wani hadisi an karɓo daga Abu Hurairah, Allah shi kare da a gare shi. Manzon Allah ce: la tusarrul ibila, kar ku tara nono a cikin hantsar raƙuma, wal ganama, ko cikin hantsar tumaki da awaki, kar ku yi haka. Faman ibta'aha, dukkan wanda ya sayi dabbar da aka tara nono cikin hantsar ta, ba'adu, daga baya sai ya gane cewa a ashe buga mun aka yi, fa huwa bi khairin nazaraini, to sai ya zabi ɗaya daga cikin nazari biyu. Ba da an yi halubaha, bayan ya tatse nonon ya gane, in sha amsakaha, in ya ga dama ya riƙe a haka, ciniki ya tafi, wa in sha raddaha, in ya ga dama ya dawo da ita, wa sa'an min tamrin, tare da sa'i guda na dabino. Me wannan hadisi yake nufi? A da Larabawa suna da wani magudi, in suka zo za su sayar da tunkiya ko akuya ko za su sayar da raƙuma, kafin a sayar da ita da kwana 4 ko 5 sai a daina tatsan nononta, sai a ɗaure bakin hantsar, sai nonon ya ta taruwa. Da an zo da ita a kasuwa sai ka ga nono a ciki, sai ka ɗauka a ɗabi'a ta take haka take, mai nono ce. Saboda haka zaka more, zaka je kai ta tatsan nono kana sha. Ashe tara sha kai na kwana 4 ne ko 5 ba tatsa ba. Sai ka sha, ka je gida ka tatse, sai ga koma yadda yake. Kwana da kwanaki yana nan. To wannan shine tasriya, shine manzo Allah ce la tusarrul ibila, kar ku ce za ku daure hantsar wato raƙuma dan nono ya taru da yawa, ku je ku buga mutane a ɗauka mai nono ce, ko ku daure hantsar wato tinkiya ko akuya ku je ku buga mutane wajen sarwa a ɗauka cewa ai mai yawan nono ce da yawa. Sai manzo Allah ce fa munibta a dukkan wanda aka tara nonon a jikin hantsar dabba sai je ya saye ta, wannan abin ya ruɗe shi tsammanin sa mai yawan nono ce. To ba'adu daga baya sai ya gane fa huwa bi khairin nazare ne, to yana da zabi ɗaya cikin biyu. Ba'ada an yi halubaha, bayan ya tatse nonon, in sha amsaka, in ya ga dama ya riƙe ya hakura haka, wa in sha raddaha, in ya ga dama ya dawowa da mutum kayansa ya ce ba ni a kuɗi na, amma in zai dawo da ta sai dawo wa sa'an min tamrin, da sa'i guda na dabino. Ma'ana yadda abin yake, idan ka saye ta a haka, in ka je ka ga dama ka riƙe, in ka ga cewa baka so sai ka dawo da ita, sai ka riko sa'in ka guda na dabino. Wannan sa'in guda na dabino sai ka bashi raƙuma, sai baka kuɗin ka, sai kuma ka bashi me wannan sa'i guda na dabino a madadin me nonon da ka tatse. Haka manzo Allah ce sa'i guda na dabino zaka bashi a madadin nonansa da ya tara na kwana 3.
Malam, yanzu masu dabbobi ko suna yin wani iri ba.
Fa huwa bil khiyari thalathata ayyam. A wata riwayar manzon Allah ya ce yana da zabi ne har kwana 3, ma'ana an bashi zabi ne tsawon kwana nawa? Kwana 3. In kwana 3 ta wuce baka dawo da ita ba, aka shiga na huɗu ko na biyar ba da baka dawo da ita kuma. An gane ko? Wa fi riwayatin lahu allaqa al-Bukhari, a wata riwaya daban wadda Bukhari ya kawo ta mu'allaka, wa radda ma'aha sa'an min ta'amin, ya kawo sa'i guda na dangin kayan abinci, ba wai sai dabino kadai ba, amma sai manzon Allah ce la samra'a, banda nau'in alkamar da ake kira samra'a, wata alkama ce ya Sham daban ce ita, wannan tana tsada ko cikin alkama.
Dan idan aka haka saboda tsadarta, saboda kimanta, kuma an cuce ka da yawa. Ko dai ka ba da dabino ko ka bayar da wani sa'i guda ne na wani kayan abinci, amma ba sai ka ba da alkama ba, tunda alkamar samara tana da kima, tana da tsada. Kun fahimci wannan da kyau?
Yadda suke, malam.
Me suke yi?
Shine kamar tunkiya ko rago ko makamancin haka.
Eh.
Idan an tashi sayarwa, sai su bashi ya yi ruwa, sai su sa kanwa a cikin ruwa, sai ya sha ya ƙoshi sosai. Sai ga an zo da shi ya zo kulkul ana sai da shi.
Duk wannan ya shiga cikin wato damfara kenan a harkar kasuwanci. Duk wanda aka zo aka kosar da rago da ruwa ya sha ko ruwan wake, cikin sai kumbura ya dan ka ɗauka cewa koshi yayi, sai bayan ya je gida ya yi ta tsula fitsari, kaga ya dawo ya zama irin ragon nan kafi zuru da ake cewa. Kana da dama ka dawo da ragonka bayar a baka kuɗin ka, amma wannan ba sai ka taho da sa'i na dabino ba, tunda baya cikin masarra. Kuɗin ka kawai za a baka, ba sai ka taho da sa'in dabino ba, tunda ba nono ba ne ba, ruwa ne. Bai ka amfani da shi a ciki ba? Fitsari ya taimaka, bai fitsari ma garki.
Malam, wasu ƙwaya suke sa.
Saniya ne, wasu ƙwaya suke bayarwa.
Ai ka'idar kasuwanci ne, dole a bayar, dole ne. Wato duk wannan ha'incin da yan kasuwa suke, wallahi shi yasa kuke ganin Allah baya sa albarka cikin abubuwan da muke samu fa na kuɗi fa. Ko mutum ya baiwa rago an jika masa ICD, yana ta karo shi kadai yana tumbe, sai ICD ya saki shi ga ya dawo lakwas, ashe baya da lafiya ma. Haka ake wa jaki, haka ake wa rago, haka ake wa dabbobi da dama, a ba su ƙwaya. Wallahi dukkan waɗannan ha'inci ne. Manzon Allah ce man gashana fa laysa minna. Duk wanda ya muna algushu baya cikin mu, duk wanda ya muna algushu baya cikin mu, haka manzon Allah ya faɗa. An gane ko? Qala al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya ce wa tamru aktharu. Galibin hadisai dai suna nuna at-tamru dabino, sa'i na dabino, ba wai dangin kayan abinci ba. Ma'ana an ba da wani kayan abincin yayi, alkama ce ba sai an bayar da alkama ba. To a nan malamai sun yi saɓani. An yadda hadisi ya ce da raƙuma al-ibil, ba raƙuma kenan ba, alganin kuma ya shafi tumaki da awaki. To saniya fa ya halatta ko bai halatta ba? Hukuncin da zai shiga na wannan ko ba zai shiga ba? Zai shiga, duk da hadisi bai nasanta ta ba. Shi yasa sai waɗansu malamai suka ce dukkan dangin dabbobin da ake ci hukuncin su iri ɗaya ne, domin duk wanda ake cin naman ta ya halatta shan nononta. To tunda ko haka ne, nono yana daga cikin abin da mutum ke so a jikin dabba dan ya sha nono ya more. Duk wanda aka yi wa magudi wajen tara nono cikin hantsar dabba daga baya ya gane, to wannan hukuncin ya hau kansa. To suka ce amma idan ba dabba da ake ci ba ce fa, jaka ce, sai aka tara nonon ta yayi manya manya, ya taru ba tatsa ba, kuma ɗanta bai sha ba. Ya dama nonon jaka ba a sha, inda ita gida ce ko yawa ba a sha. To ita ma wannan idan ka saya kana da wannan zaɓin naka mayar daga baya ko baka da wannan zaɓin? Waɗansu malamai suka ce kana da shi, waɗansu malamai suka ce baka da shi. Dalilin malaman da suka ce kana da shi, suka ce ko da dake dai ba a shan nonon jaka irin yadda ba a cin naman ta, to amma duk da haka nonon kila kai zaka amfani da shi wajen ɗan da take da shi. Kila abin da yasa ka sayo ta tana da nono da yawa, wata jaka kake da ita ta haihu ta mutu ta bar maka ɗan, kana neman ka so masa wata jaka da zai sha mai nonon ta, sai kuma aka damfare ka. Aga har yanzu da haka ba a cuce ka ba, kace ba za ka bar ba, kaga sai an mayar ma da kuɗin ka har ka je ka so wanda take mai nonon dan wannan dan ya tsira, dan tunda zai maka amfani a rayuwa a cikin ayyukan gida da ɗaukan taki zuwa gona da meye da meye da sauransu. An gane ku? Ina jin ka.
Amma malam, nan ma za ka mayar da sa'i na dabino ɗin saboda ɗan jaki ɗanka ya sha nono.
Idan ma za ka mayar da sa'in da ba, ai duk mun yarda da sa'in. وعن ابن مسعود رضي الله عنه قال من اشترى شاة محفلة فردها فليرد معها صاعا. Daga Abdullahi dan Mas'ud ya ce manzan Allah sallallahu alaihi ya ce, shi Abdullahi dan Mas'ud ya ce man ishtara shatan muhaffalatan, dukkan wanda ya sai akuya muhaffalatan nonon ta cike, sai kuma ya je gida ya ga ba haka take ba, faradda sai ya zo mayar da ita, falyarudda ma'aha sa'an, to wajen mayar da ita sai ya mayar tare da sa'i guda na dabino, kamar da wancan hadisin ne. Rawahu al-Bukhari. Wa zada al-Isma'ili, al-Isma'ili ya kara cewa sa'an sai ce min tamrin, wato sa'i guda na dabino ke. Hadisi na ƙarshe da za mu tsaya kansa. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, Abu Hurairah ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam marra ala subratin min ta'amin, ya wuce da wani taro na kayan abinci. Shine kamar idan an shimfiɗa tabarma an tara dawa ko alkama ko shinkafa ko masara ba, shine subra. Haka ko ya wuce da wani taron kayan abinci an tara kasuwa ana sayarwa. Fa adkhala yadahu fiha, sai ya shigar da hannunsa ciki, fanalat asabi'uhu balalan, sai yatsunsa suka tabo Can abin da ke kasa a jike yake, ya ji damshi, shine balal, damshi kenan. Faqala, sai ce, ma hada ya sahiba ta'am, ya kai sarkin ma'auna, me kenan wannan kuma, ya na ji can kasa kuma da damshi? Qala, sai ya ce da shi, asabathu sama'u ya rasulullah, ya ce ruwa akai yayyafi akai shine ya jike, na saman ya sha, na kasan kuma bai gama sha batun da yana kasa. Qala, sai manzon Allah ce, afala ja'altahu fawqa ta'am, ka ɗauko na kasan da yake da damshi mana ka fito da shi a gani idan an zo saya, kai yarahu nas, domin mutane su gan shi. Man gasha fa laysa minna, duk wanda ya algushu baya cikin mu. Rawahu Muslim, Imam Muslim ya ruwaito shi. Wato ka gane yadda manzon Allah ke kaiwa matuka wajen tilastawa mutane yin adalci cikin saye da sayarwa. In muka bi wannan adalcin, sai Allah ya sanya albarka cikin ƙaramin ribar da za mu samu. Amma in muka ce za mu dogara da dabarar mu, za mu yi wayo, za mu yi magudi, za mu yi algushu, to sai Allah ya ƙyale mana dabarar mu, duk kuɗin da za mu samu su kasa warware mana matsalolin mu na gida. To sai mu dakata nan, abin da muka faɗa da Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah shi ya kai mana. Bala kira sallah tukuna. Me tambaya? Bismillah.
Malam, tambaya ta nan shine, Saurara.
A saurara da Allah.
Malam, tambaya ta nan shine, misali kamar mutum da yana neman budurwa. To amma hankalin uban bai kwanta da shi wanda yake neman sa din ba.
Eh.
To har ya shawarci ɗan uwansa haka cewa shi ba hankalinsa bai kwanta da wannan mutumin ba. To sai wanda daga cikin aminin sai ya ce masa maimakon ya tada hankalinsa ya haƙura ya ta addu'a Allah ya canja da mafi alkhairi. To yana cikin addu'a sai wanda ba ya da shi nan ba sai kawo sadaki. To ya kawo sadaki sai ya ce to kafin wannan mutumin ya kawo sadaki, amma ni saboda ba na son gaskiya ba zan iya karɓar sadakinsa ba. Wanda ya ba shawara nan sai ya ce ku kawo sadakin bari riƙe. In an samu wani canji to in kuma ba a samu ba sai ka haƙura haka Allah ya tsara. Sai aka karɓi sadakin sai aka aji. Ana cikin haka sai wani kuma ya kullo wanda shi kuma yana neman yarinya, to sai aka dan masa wani wulakanci haka da wanda ya fuskanci addini. Sai ce wani yanda na yarda da shi gashi kuma ya samu wani abu nan, wani ko za ka je ka shawarce shi in zai yarda ya zo ya nemi wannan yarinya din. Bayan fa sadakin wancan yana hannun ainihin wannan mutane. Aka je aka shawarci wancan din, shi kuma ya amince. Shin wancan din ya kamata ya ci gaba da wannan neman ko kuma bai kamata ba?
Ba su suka kawo shi ba, ya halatta bana. Ba dai su suka kawo shi ba, iyayensu suka amince, iyayen kuma yarinya tana son shi, shikenan. Shi abin da suka yi kuskure kafin ka tafi karɓan sadaki. Shawarar da za mu bai wa iyaye shine su daina gaggawar karɓan sadakin mutum matuƙar ba sun amince 100% cewa shine zai aure yarinyar su ba. Amincewarsu kuma shine ma'ana sun yarda da addininsa kuma sun yarda da komai nashi. Kaga in sun karɓi sadakin su dama za a hana kowa zuwa. Ko bai kamata bayan an karɓi sadaki kuma a ɗauki lokaci ma dama, ballantana har wani ya sake shigowa.
Assalamu alaikum.
Eh, wa alaikum salam.
Allah na tafiya ne wani tambaya guda ɗaya. Akwai wani abu ne da yake faruwa musamman wajen teloli. Yanzu. Za ka ga
Wai akwai teloli na da yawa ne an
akwai wani hikima da ake yanzu, sai a sai album na sa hoto.
Eh.
Sai a sayi hotunan aiki sai a sa a ciki. In an sa a ciki mutum ya kawo ɗinki.
Sai a nuna masa wannan album din wanda ke kunshe da samfurin ya dinki.
Sai a buɗe masa wannan album ɗin. Samfurin ya ɗinkin. Sai ya zaɓi ɗinkin da yake so, sai a ce mai wannan ɗinki kaza ne, wannan kaza ne, wannan kaza ne. Sai a yi ciniki. Shi tela ya ɗauka ya kai jiran wurin mai aikin. Wani sabon ciniki za su sake ba tare da wannan ciniki da aka yi da mai yadi ba.
Eh.
Shin wannan mana ya halatta?
Eh, tunda ya amince ya bashi ya halatta. Dan in bai ga dama yana da dama ya ce a kai shi wurin mai dinkin a ji nawa ne kuɗin dinkin, ko wanda ya bai shi bayani. In ya bashi a dunkula haka ba tare da bayani ba, ma'ana ya yarda ya je ko nawa ne, shi dai ga irin aikin da yake so, ko nawa ya kama kuma ya sallama masa. Yanzu shi wakilinsa ne wajen dinkin hannu, kuma shi ne kuma mai masa aiki kuma wajen dinkin keke.
To amma malam, akwai bayani ɗaya a wannan.
Ba haka wani ya da kai ya ce ba haka wani shine me?
Akwai bayani ɗaya. Za ka je da mutumin wurin, amma kai telan za ka yi sigina ma wannan shi mai aiki riga. Shi ne za a yi sigina.
Ba haka ya tambaye ni ba. A dakata.
Za ka ɗora a kan layi.
Dakata mana. Ina so ku gane wani abu. Ina so ku gane wani abu. Harkar teloli dai gurgudan hali na santa. Harkar telanci gurgudan hali na santa. Ba zan faɗi ko shekara nawa ne ina mu'amala da telanci ba ko harkar tela, amma dai na santa. Abin da ya bani fatawa ɗin nan ya halatta, kai kuma sai ka faɗi naka sai mu ji. Shine magana. Amma kar ka cakuɗa ababai guda biyu. Shi mutum ne ya zo ya ce ga ɗinki yake so a yi masa, ga aiki iri kaza, ga aiki iri kaza, sai ya sa masa farashi kuɗi kaza, yadda ya ɗauka biya. Ba ruwansa shi ne zai aikin, kaiwa zai wani wuri a wai shi bai damu da wannan ba, shi dai kawai a yi masa aiki. Kaga wannan daban daban. Amma shi ne ya zo ya ce a'a, to ai sai mu je, kai ba kai kana ɗinki ne, waye ke aiki? Ce ai akwai tulan da yake aiki. Sai kuka je tare, Da telan wajen wancan mai aikin keken ko mai aikin hannu din, sai telan ke masa magana da ido a ƙara kuɗi dan shi ya karɓi wannan kuɗin da za a ƙara. Wannan haramun ne kaulan wahidan. Abin da kake so ka faɗa kenan, wanda shi ya samu banda wanda ya faɗa. Shi yasa ka daina ƙoƙarin sai ka haɗa naka da nashi, naka daban nashi daban.
Kowanne na yiwuwa.
To.
Ni na nuna masa aiki, na ce masa wannan aiki a 700 ake yi. Sai da na ya ba 700, da na je ya rasa aiki, na nuna wannan aiki zan ya kama 500. Wannan matsayin 200 wato ya halatta kenan ci.
Kaga wannan daban da abin da ya faɗa har yanzu. Daban daban. Abin da suka yi cinikayya, zan maka ɗinki iri kaza, ka gan shi a alban, ka nuna mashi samfuri ya gani, ya buge cinikin gaba ɗaya, ce masa kaza za ka biya. Haka ya faɗa. Kai yanzu naka daban, kai kuma naka ka nuna masa aiki, ka ce irin wannan aikin 700 ake yi, sai ka ja aka yi 500, sai ka dawo masa ɗari biyunsa.
Ko
To wannan daban, kaga nashi daban, naka daban.
Allah ya gabata malam. Allah ya gabata malam.
Eh.
Akan dai wannan ɗinkin wannan dai.
Eh.
Su mutane wani lokaci su ma da telolin da suna jahilta yadda abin.
A saurara da Allah, a saurara, a saurara.
Abu dukkan kalolin da aka yi bayanin nan ba wanda ba a yi.
Eh.
Akwai masu telo masu ɗinkin ko na hannu ko na keke.
Eh. Eh.
Suna iya baka garanti kai tela. Su ce wannan ɗinki a kaza ake, amma ka karɓa a kaza, zan maka a kaza. Kaga wannan ba wani mushkila ciki.
Wanda wannan ya halatta, saboda wannan yayi alfarmar ragin ne saboda kai, inda wani ne zo ba zai ba.
Eh, saboda kai.
Wannan tun jiya mun gama da shi.
Haka. Ayo, don suna son su damar suna haɗa abubuwan da gara mu tantance wani ɗaya bayan ɗaya.
Wannan yayi daidai, wannan yayi daidai, na fahimta.
Wannan kenan. Sai kuma tambayar da wannan yayi yanzu wanda ka an same shi ma cewa ya halatta cewa kai mai tela za ka masa shi farashi ne gaba ɗaya. Sannan ka je kuma ku sake farashi da mai aikin wuya ko hannu ko keke. Sauran abin da ka samu ne shi ma an ba da fatawa ya halatta. To sai shi ko ɓangaren da wancan ya tambaya yanzu da aka ce bai haramta ba.
Bai halatta ba.
Bai halatta ba shine shi kuma kai daman shi mai almada an ji an karɓo albon ɗin. Wani lokaci tela ma bai da albon ɗin, shi mai aikin wani yake da albon ɗin na aikin wuyan. Sai ka zo ka ce wa mai aiki to wannan aikin wuyan ana yin shi a ₦500 ne. Alhali kuma aikin 300 ake yi.
Wannan haramun ne.
Yawwa, wannan shi ne tambayan wancan.
Wannan haramun ne, wannan 500 haramun ce.
Yawwa, to shi kenan.
Aikin da ake 300 ku faɗa shi wanda zaka ce 500 ake, wannan haramun ne. Saboda haka sai ya kamata ko telolin su bari haka wani ya samu.
Yawwa.
Wannan yana tambaya ne kan cewa shin ya halatta sayar da video cassette wanda yake kunshe da wasannin kwaikwayo ko na gida ko na waje wanda ke rushe tarbiyya? Mun faɗa bai halatta ba. Duk abin da ya ƙunshi wani abin da zai rusa tarbiyyar musulunci, da turanci ne, da indiyanci ne, da Hausa ne, in dai an samu tabbas na rushewar tarbiyyar musulunci a cikinsa, bai halatta ba, haramun ne kaulan wahidan. Kuma duk abin da ya ƙunshi kaɗe-kaɗe da wake-wake, kaset ɗin ɗan kwairo, kaset ɗin Shata, kaset ɗin Michael Jackson, kaset ɗin gida na waje, na India, na gurumi, na dundufa, kowanne ne haramun ne kaulan wahidan, bai halatta ba. Duk wanda yake mu'amala da wannan sai ji tsoron Allah ya tuba ya daina. Nassin ayar da ke cikin suratul Luqman da Allah ce wa minan nasi man yashtari lahawal hadithi li yudilla an sabilillahi bighairi ilmin wa yattakhidhaha huzwa ulaika lahum adhabun muhin. Maganar Abdullahi dan Abbas da Abdullahi dan Mas'ud da manya-manyan sahabbai da tabi'ai suka ce wannan magana tana waƙa, wannan aya tana magana ne kan waƙe-waƙe da kaɗe-kaɗe. Dukkan waƙe-waƙe da kaɗe-kaɗe haramun ne qaulan wahidan. Ba a halatta kiɗa ba sai lokaci guda biyu, shi ma ga mata kaɗai, ranar idi da kuma lokacin biki. Idan ana biki mata kaɗai suka haɗu suna haɗa wani abun kaɗawa dan nishaɗi, ya halatta, ba namiji cikin su, su kaɗai mata. Idan ranar idi ne mata kaɗai cikin gida suka haɗu suna kaɗa wani abun kaɗawa dan nishaɗi, babu laifi, ya halatta. Hadisin Bukhari ya nuna wannan. Amma in ba waɗannan ranaku guda biyu ba, haramun ne. Sannan kuma in ga maza ne ko ranar idi ne, su kuma haramun ne. Dan shi namiji ya kiɗa ya yi waƙa kamanceceniya ne da mata. Shi sai jihadi, ba rawa ba, jihadi. Ai na rawa ana manya-manyan maganganu, mutum na rawa, namiji bai halatta ba san. An gane ko? Duk kaɗe-kaɗe da wake-wake, idan kana da kaset, idan kana da su, to sai ka tuba ka daina. Saurare kake, sai ka duba daga yau ka daina ji. Shekul Islam ke cewa ababe guda biyu kishiyan juna ne, ba su haɗuwa da juna, son waƙa da son Alkur'ani. Yayin da duk son waƙa ya shiga cikin zuciya, ya kori Qur'ani kenan. Yayin da duk Qur'ani son sa ya zo kuma, ya kori waƙa kenan. Ba yanda za a yi su haɗu da juna, kishiyoyin juna ne.
Malam, dangane da fim nan, ana cewa wasan kwaikwayo ne kamar na Hausa.
Eh.
Ya saba ga yadda suke don suna sa kasa ne suna yi, su kuma su kira wani ya zo ya rinka musu, ko kuma za a ɗan mana bayani.
Ai na riga na gama magana.
A wannan muna son
A da ka taka ji, ba na cewa mata su yi su kadai ba namiji, wannan bai wadatar ba.
mana abin da muke a nan mala su ne za su yi kiɗan suna yin abu su kuma a'a za su sa ƙasar ne suna kira.
Su za su yi, su za su yi da kansu.
Na'am.
Kamar kiɗan ƙwarya ke.
Eh, kamar kidan kwariya za su yi, ya halatta in ranar biki ne ko ranar idi. Allah wa ta'ala ya raji.
Akwai ina jin kamar wajen
Da Allah kar mutane su kosa, dan saboda da an tayar da inji masu abin hawa da masu takalma, shi yasa hikimar da a samu haske da an tayar sai mu tayar da sallah ko? Na.
Akar makala wajen addu'a akwai wuraren da ana addu'a na kan ji ana cewa amin.
Bismillah. Ina jin ka.
Akar makala wajen addu'a ne akwai wuraren da ana addu'a na kan ji ana ce amin, wani lokacin wajen an ce ya Allah, kamar da an kai yabo ma Allah ko kuma an kira sunan Allah kan ji an ce ya Allah.
Eh.
To shine muke tambayar wannan fatawa ko ya
Wani addu'a a cikin alkunutu kawai.
A wace ran addu'a kenan?
Yawwa,
Eh, siga ko da irin
A ina?
akwai alƙunut, akwai kuma wanda ake cewa na ƙasar da yake zuwa Saudi Arabia haka suna faɗa shi ma kan suna ya Allah amin haka.
Wani alkanut kenan, dawul kanut ne, in ba dawul kanut ba za ka je haka ba. Dawul kanut ne. Idan an zo dawul kanut abin da ke shafi addu'a za a ce amin, amma abin da yake bone ga Allah shine sai su ce subhanak. Eh.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Na tambaya kan maganar kasuwanci. Akwai abin da misalin 'yan kasuwa na mu musulmi. Mutum ne ya zo siyan kaya wajen ka wanda kai ba ka da shi. Sai ka ce masa ni ba ni da shi, amma in ka yarda zan kawo maka. Shin in ka kawo masa ka sa masa wata riba kai, ya halaccin wani abu?
Ka kawo masa ne bisa ga wani matsayi, ma'ana ka je ka sayo a wani wuri?
Ba so wa kai ba, a gurin yan uwanka yan kasuwa. Ya zo ya ce yana son abu kaza, kace ba ka da shi, amma in ya yarda za ka je ka kawo mar a wajen ɗan uwanka ɗan kasuwa.
Sai ka faɗa masa za ka kawo masa ya baka riba.
Eh.
Shi kenan, ya halatta in ya yarda. Ya halatta.
Shi mai karɓan kaya.
A yi haƙuri da Allah, sai Allah ya kai mu gobe haka lokaci ya tafi ko. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi. Assalamu alaikum.
Kowa ne cewa akwai ababe da yawa wanda ake rubuta dangane da bakanta shari'a. To banda wannan ba nan suka tsaya ba kawai. Cikin munafukai da sauran wanda ba musulman ba, wanda ba sa son shari'a ɗin, akwai wani tsokana da suke wanda a wata section na 45 na constitution ɗin ta ce duk wani dama da aka bayar ga ɗan Najeriya ya aiwatar da batun maganar addininsa ne ko kuma wani magana da zai fito ya bayyana bayyana jama'a, ta takaita. Wato takaitawa a nan shine idan har abin zai jawo tashin hankali, a shi shugaban kasa zai iya hana wannan abu, in ma har ya kai ga ya tura sojoji ne zai iya tura. To a nan abin nufi a nan shine suna tsokana sai su yi abin da za su tsokani su fusata musulmai don saboda su yi wannan abin, sannan kaga abin da suke nema ba zai, abin da ake so wato ba zai samu ba kenan.
Fusata fusata mutum mutane.
To shine na ga cewa wannan abu yana da muhimmanci a bayyana wa musulmai. Assalamu alaikum.
Ko da an fusata musulmai kansu kai.
Yawa kada.
Ma'ana dai abin da muke buƙata musulmai mu zanto masu tarbiyya, ko da an fusata ka kar ka ɗauki mataki sai in matakin da mun yi mitin na gaba ɗaya ne.
Na'am.
Idan malamai suka mitin na gaba ɗaya ya kama a ɗauki mataki, to wannan za a ɗauka, amma kar waɗansu ɗaiɗaiku su ɗauki mataki nasu na cin gashin kansu. Wannan shine zai taimaka, shine zai lamunce wa tafiyar ta kai ga nasara insha Allah.
Kara zuciya.
Sannan kuma babban makami da ya kamata kowa ya riko da shi ba kamar addu'a, ko musamman daga ƙarfe 3 zuwa ƙarfe 4 ɗin nan ka tashi kai kiyamul laili. In kana da shafa'i da wutarin ka jirkin tashi a lokacin, ka sanya cikin sujada cikin menene a sanya addu'a a ciki. Amma wannan dan saboda kana ce wato ba ɗaukan mataki ko mutum ya ɗauka cewa yana zaune a zo a dake shi ko kaza kaza, wannan dole dai abin da muke so in za a ɗauki mataki sai na gaba ɗaya, kar da ɗaiɗaikun mutane su ɗauki mataki nasu na su kaɗai. Allah shi mana jagoranci. Wassalamu alaikum.
Ko ya halatta a yi addu'a mamaci bayan an sa shi a kabari kafin a watsa a wajen?
Sunna ne ma, ba wai ya halatta ba ne ba, sunna ne yin addu'a ga mamaci bayan an sa shi a kabari kafin a baje a wajen. To sai dai ita sigar yadda ake wannan addu'ar ana yin ta ne a rarrabe, kowa na yi shi kadai.
An gane ko? Abinda manzo Allah yake cewa idan an binne mutum sallu, a yake cewa kai istaghfiru li akhikum was'alu lahu tathbit fa innahu al'ana yus'al. A ku roƙa wa dan uwanku gafara, ku roƙa masa kuma Allah ya tabbatar da harshen sa, dan yanzu haka ana tambayar sa. Shine abinda annabi ke cewa. To sai kowa ya addu'a shi kadai. Annabi ya kasance idan an binne mutum a kabarinsa, dadewar da yake yana yi masa addu'a ta kai tsawon lokacin da zaka yanka raƙumi ka feɗe shi ka raba naman ga jama'a kafin har ya bar wajen. Da haka idan aka je aka binne mutum a makabarta, idan wanda ya jagoranci binnewar sai ya yi wa mutane bayani, to jama'a sunnar annabi ta nuna a yi wa mutum addu'a, dan yanzu ɗin nan mala'iku za su yi masa tambaya kuma a roƙa masa gafara. Saboda haka kowa ya masa gwargwadon yinsa, liman ya nashi, kowa ya nashi daban, duk wanda ya riga gamawa ya tafiyarsa. Amma liman ya riƙa cewa a karanto kaza, a karanto kaza, a karanto kaza, ana yi ɗin nan, wannan bid'a ne, bai tabbata koyarwar annabi ba. Amma addu'ar kowa ya da kanshi, wannan ita ce sunna. Wanda zai minti 5 yayi ya tafi, wanda zai awa 1 yayi, wanda ma zai awa 2 ya halatta yayi, yana yi. Dan ana so a nace da addu'a din dan ko a samu mutum ya. Saboda haka kalmar maula yana daga cikin ma'anoninta, ba wai lalle halifa ba. Dai idan ka ce halifa, Allah zai zama halifa a ban kasa, halifan wa? Allah kuma ya ce zalika bi anna Allah maula allazina amanu wa anna al-kafirina la maula lahum. Kaga maula din wato ma'anarta tana da faɗi, tana ɗaukar ma'anar ubangida, tana ɗaukar ma'anar halifa, tana ɗaukar ma'anar masoyi. To a nan tana nufin ma'anar masoyi, duk da cewa shi wannan hadisi akwai wanda ya tabbata cikin Muslim, akwai wanda bai tabbata ba. Akwai duk galibi hadisan da shi suke kafa hujja da su zaka samu akwai daifai da yawa a ciki, sai mutum ya bi a hankali. A taƙaice wannan ala fardu sihhatil hadis, wannan maula din ba ta nufin halifa, kuma in tana nufin halifa ma ba na ɗaya ba. Hali ya zama halifa amma na nawa? Na uku, na huɗu. Annabi kuma da ce khilafa ta nubuwa shekaru 30 za a ana yi, wanda yana cikin shekaru 30 da annabi ya lissafa. Dama su ne khulafa'ur rashidin, ai bai ce khalifa ɗaya ba. Dan ya ce alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin, halifofi ya ce, wanda Aliyu na cikin ɗaya ne daga cikin su. Ba kore ya zama halifa ba, amma ka ce shi zai bi ma annabi, wannan shine abin da tarihi bai tabbatar ba, kuma sunnar annabin bai tabbatar ba, kuma aikin da ya faru a duniya bai tabbatar. Yanzu misali, in shi'a suna da tunani cewa shi Aliyu shi ya fi cancanta ya zama halifa a bayan annabi, kuma wanda duk ba halifanci ba shi ba zalunci yayi. Ma'ana kenan halifancin Abubakar da Umar da Uthman duk menene? Zalunci ne. To ya aka yi wannan zalunci Ubangiji ya kaddaro shi a haka, sannan kuma duk cikin sahabbai ba samu wanda ya tawaye ba? Shi Aliyu bai tawaye ba, kuma sauran waɗanda kuke ganin su ma shi a ne cikin sahabbai ba su yi tawaye ba, sauran goma duk sun mara baya. To sai me kenan? Kaga wannan akwai toshewar basira a ciki, akwai toshewar basira ba karama ba, wanda ya kamata ku sake tunani akai. Amin.
Wannan kuma takardu biyu ne amma duk ma'anarsu ɗaya, bayani ne suke so a kan kabarin. Wato wai da gaske ne babu wani hadisi da ya nuna cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sadalu?
Hadisi cewa annabi ya yi sadalu babu shi kam. Duk abin da ake ambato na hadisi zaka samu ba hadisi ba ne, asar ne na sahabbai ko tabi'ai, mawqufi ko maqtu'i. Maqtu'i maganan tabi'i, mawqufi ko maganan sahabi, wanda waɗansu a Shaukani ya kawo su cikin Nailul Awtar, waɗansu kuma a waɗansu littattafan. To wanda baya iya gane hadisi sai ɗauka wannan hadisai ne. Hadisi ko shine maganar ai annabi ko aikin annabi ko abin da aka aikata a gabansa bai hana ba, wannan shine maganar annabi. Wanda cikin aikinsa ko maganarsa ko abin da aka yi a gabansa bai hana ba, babu sadalu, ba taɓa yin sadalu a gabansa ya gani ya yi shiru ba, kuma shi bai taɓa yi ba a aikace, ko bai taɓa magana ba da bakinsa cewa a yi. Saboda haka ta ko ina babu maganar sadalu cikin hadisan annabi.
Wannan kuma kan tafsirin wannan ayati inna wal qur'anul karim fi kitabin maknun la yamassuhu illa al-mutahharun tanzilun min rabbil alamin.
Bismillah. Wannan aya tana magana akan Alqur'ani mai girma, cewa shi Qur'ani ne karim, wato mai daraja kenan, shine abin da ake nufi da karim. Fi kitabin maknun, kuma asalin sa da yana cikin littafi ne tsararre. Abin da ake nufi da littafi tsararre da Lauhil Mahfuz, kafin a ɗauko Qur'ani daga can zuwa saman duniya, kafin kuma daga saman duniya aka rinka saukar da shi a hankali a hankali zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin shekaru 23. Sai Allah ce la yamassuhu, ba mai taba shi Lauhil Mahfuz ɗin nan illa mutahharuna, sai mala'iku. Dan al-mutahharuna nan ana nufin mala'iku, su ne ababen tsarkakewa. Da haka aka kawo shi da siga ta ismul maf'ul al-mutahharun, ba al-mutahhirun ismul fa'il ba. Na'am.
Wannan kuma yana son bayani ne akan wando da ake yi ya irin kawo ko kuma nisfin saki.
Wannan shine sunna, saboda shi hadisin annabi ya tabbatar da kuma maganganunsa da kuma ayyukan sahabbai.
An gane ko? Manzo Allah yake cewa tufafin mummuni shine rabin kauri, amma babu laifi idan yayi kasa da rabin kauri matuƙar bai je kasa da idan sawu ba. Amma duk abin da yake kasa da idan sawu ko to wannan yana cikin wuta. Wannan hadisi suna nan cikin Bukhari. In ko har ya ja kasa to hukuncin mutum Allah ba zai kalle shi ba ranar tashin kiyama. An gane ko? Saboda haka sai mutum ya ƙoƙari. Su a tsarin tufafi a musulunci an bare tsakanin maza da mata. Mata sun iya jan nasu kasa da idan sawu har ma su ja kasa ma babu laifi. Har ma aka tambaya annabi idan mace ta ja tufafinta a kasa wurin da yake najasa fa, sai ya ce yutahiruhu ma ba'dahu. In ta ja a nan kasa cikin najasa ta je can gaba ta shafi ƙasar da take kuma ba najasa ba, wannan tsarkakekiyar ƙasar ta tsarkake waccan ba sai an wanke da soso da sabulu ba, za ta iya yin sallah da shi haka, yutahiruhu ma ba'dahu. Saboda haka wannan kenan. Amma maza kuma su kuma su dage nasu, haka musulunci ya tsara. To amma abin mamaki sai maza suka dage nasu, maza kuma mata suka dage nasu, maza kuma suka saki nasu. Kaga tsabagen saba manzon Allah kenan daga dukkan ɓangarorin guda biyu. Ita mace sai ta ja har suke ɗanta rabin kori, wannan kuma shine birnici. Kai kuma namiji ai maka dogoro ta riga wai ta zarce, ta zarce, ta zarce ƙasar idan sawu, ka zafa fin nari kenan fa. Ko mutum ai masa wando ya riƙa taka shi, wannan duk bai dace ba. Almubazzaranci ne, almubazzaranci ne, saba annabi ne. Umar dan Khattab yana cikin halin da an soke shi da wuka zai mutu. Wani saurayi ya zo duba shi, tufafinsa ya kasa da idan sawu, ya ce bawan Allah daga tufafinka. Ya ce shi ya fi tabbatar maka da tsarki, kuma sai ya fi nuna kai mai takawa ne tsakaninka da Ubangiji. Yana dab da mutuwa yake wannan maganar, an soke shi da wuka. Cikin masu yi masa sannu, ana masa sannu, shi yana kallon waye wandan sai ya wuce na sunna. Allah fahimtar da mu.
Malam, ina ne tambayar wannan ya ce ina ne miƙatin mu ne na abin mutanen Najeriya dangane da aikin hajji?
Miƙatun mu yana cikin ruwa, Juhfa shine miƙatun mu. Yanzu kuma miƙatun mu na cikin ruwa, sai dai kawai mutum idan zai yadda zai yi shine ya ɗauki haramarsa daga nan gurin ta yadda idan an je daidai miƙati ya kulla niyya a zuci. Kuma wannan wani abu ne da mun sha yin kira ga hukumomin alhazanmu su kawo gyara a kai tare da haɗin kan hukumomin Saudiya. Idan ka shiga jirgin da ba na Najeriya ba, kamar jirgin Saudiya, lokacin da duk za a wuce da kai ta kan miƙati, kafin a je wurin da minti 10 sai an sanar a cikin jirgi, a sanar da turanci, a sanar da larabci cewa to saboda maniyyata yanzu muna dab da miƙati, nan da minti 5 mutum na iya kulla niyya. Kaga haka suke yi galibi. To amma mu ba ruwan mu, sai a je a ɗauke mu sai a zuba mu a Jidda, shikenan sai mu wanka a Jidda mu sa ihrami. Duk wanda ya wuce Jidda ya riga ya wuce wurin miƙati. Kaga in ya bi mazhabin Malikiya sai ya yanka dabba dan abin da ya wuce miƙati ba tare da ihrami ba. To kaga hukumomin alhazan mu sai su kawo gyara. Me za su yi su kawo gyara? In ma dai ya kasance tunda alhazan mu waɗansu suna tafiya da wuri, duk wanda ya tafi da wuri galibi daga airport ma za a sa su a manyan motoci a wuce Madina. To wannan ba su da matsala, domin in sun gama zaman su na Madina sai su ɗauko niyyar su daga inda mutanen Madina ke ɗaukowa, Zulhulaifa ko Abiyaru Ali. To wannan babu laifi. Amma waɗanda suke zuwa a ƙarshe an riga an rufe zuwa Madina, kaga su kai tsaye za a wuce maka da su. To da ya kamata su yi wanka tun daga filin jirgin sama na Kano ko filin jirgin sama da za su tafi, su sanya tufafinsu, da an je miƙati a sanar da su cikin Hausa, cikin Turanci, cikin Larabci, jama'a nan da minti 5 za a je miƙati, nan da minti 5 kowa duba agogo, minti 5 ta cika ya kulla niyya, an je miƙati kenan. Shikenan kowa ya sauka da ihramin sa. Alhazan Egypt haka za ga sun ɗauka kowa da ihramin sa, daidai da na Togo haka suke sauka da ihramin su. Amma mu Najeriya ba mu da tsari. Kamar hukumomin alhazan mu suna da sakaci matuƙa ƙwarai da gaske wajen ganin menene alhaji zai aikin sai cika. Abinda suka fi ba da himma yanzu don an kwashe alhazai dai ba wanda ya saura, kuma an je ɗebowa ba wanda ya saura. Amma aikin hajjin ka yayi daidai bai daidai ba, kuma wannan wani abu ne da kai shafa. Ba ta ne su duka ba, wani lokacin sukan ɗan yi ƙoƙari wajen tsara bita, amma ko wajen tsara bita wani lokacin sai ga an samu malami irin na gargajiya gargajiyan nan, shi ma bai san abin da yake ba, bai taɓa zuwa Maka ba, bai taɓa yin aikin haji ba a littafi aikata. Shi ko aikin haji ko ka taɓa ko so 100 ka karanta a littafi, to duk ranar da ka je yin sa fa sai ka zama ɗan koyo practically tsakani da Allah. In kai na biyu na uku to shine zaka ji ka natsu 100% cewa lalle. Amma ba haka ba wallahi, kai malami gashi ka karanta a littafi amma zaka je kana bin jahilai. Duk inda kaga sun je sun shafa wata katanga, kai ma ka dan shafa ka sai ka tuna fa shi a cikin risala ba ce a shafa nan ba, amma taron yayi yawa ne. Allah wallahi wallahi sai mutum ya ba hankali. To kaga nan gurin sai a samu zakakuran malamai wanda sun je aikin hajjin su wani adadi kuma sun karanta shi ta hanyar sunnar annabi, wanda su rinka ba da bita ga alhazai din, ayi tayi ayi tayi ayi tayi, kuma bitar ta zanto dole ga alhazai. Kasashen da suka ci gaba fa yadda ake yi, da zaran an gama kwashe alhazan wannan shekara sai a ce to duk mai son aikin hajji na shekara mai zuwa ya zo ya rajista. Sai mutane su je duk su yi rajista sunayensu. Sai a ce to shikenan an ware ranaku guda biyu a mako na bayar da lacca game da aikin hajji, daga nan har zuwa wata 6 mai zuwa ba fashi. Duk wanda ya aka yake halartar bitan daga ƙarshe za a yi jarabawa.
Wanda ya ci aka yi jarabawa ya ci, a karɓi kuɗinsa, wanda bai ci ba ya je kuma sai shekara mai zuwa. Gaskiya da gaskiya kenan. Amma yanzu a nan gurin sai a zo mutanen mu, wani ya sayar da kayan nomansa ya biya aikin haji, wani ya sayar da dabbobinsa ya biya aikin haji. Ba wai Makka ko Madina ba ko filin jirgin sama na Jidda, International Airport na Jidda, Kano bai taɓa zuwa ba, amma ya sayar da shanunsa za shi aikin haji. Aka ɗauke shi bai san ina za a ba, ina za a, shi dai ya ji an ce shigo, ya ji an ce fita, baya da bayanin nan ina ne aka zo, can kuma ina za a. Kawai tun da aka ji mun sha gama da alhaji lokacin muna karatu a Madina, wani alhaji ya zo ya gama, an zo ana ɗaukar su daga Jidda aka kai su Madina, suka yi kwana 8 za a ɗauko su a kawo su Makka. Ya kashe gaba ɗaya guzurinsa. Ana ce a tafi, na cewa to yaro yaushe za mu koma gida? Wai yana ganin an gama aikin haji. Ya ce ai ba ku fara aikin haji ma ba, farawa ma ba ku yi ba, in nan zaman Madina ziyara ce kawai kuka zo, baya cikin aikin haji. To kaga mutum ya kashe kuɗi wuri na gugar wuri 170,000 ya je ya wannan shirman, ga hasara kuma ga ba lada. Abin ya yawa, wai shege da hauka ko. Kaga ce ga hasaran kuɗi kuma ga babu lada. Me amfanin sayo kayan malam? Ba da amfani. To wajen wannan sayo kayan kansa wayo za a yi masa, dan mutum shi bai san kuɗin Saudiya ba, ba a bashi bita da aka sanar da shi ga kimar riyal ɗin nan ba. Ga kuɗin Saudiya riyal ne, kuma riyal ɗin nan akwai ɗan riyal ɗaya ɗaya, akwai ɗan riyal biyar biyar, akwai na goma goma, akwai na 20, akwai na 50, akwai na 100, akwai makwararsa shine na 500, riyal takarda ɗaya mai riyal 500. Kuma riyal ɗin nan kimarsa a naira fa kowane guda ɗaya alal aƙalli naira 26, riyal ɗaya naira 26 ko naira 27. Dan mutum ya san me zai kashe, ga yadda ya kamata kai har ma farashin waɗansu ababen, tunda su can suna da tsari a rayuwa, sai kai shekara 10 farashin abu bai canja ba. Ba kamar Najeriya ba, shekara 10 za a yi abubuwa farashin su bai canja ba. To kaga duk wanda ya kamata hukumomin alhazai suna tsara bita, alhazai a wayar musu da kai. Kuma za ku je, idan kun je akwai banɗakuna, yawanci banɗakunan dan na zamani ne masu amfani da ruwa, ga yadda ake a kawo samfurin su kowa ya gani a office, a hall ɗin da ake bita ɗin, a ajin da ake bita, a kawo samfurin su ga yadda ake amfani da su. Wani sai ga an saukar da alhazan mu gida, wani bai taɓa amfani da irin banɗakin nan water system ba tun da yake. Shikenan aka je aka soki mutane su bakwai ko su takwas, an ba su banɗaki ɗaya. Wani da ya shiga ya je ya yi bayan gida, daga ya je ya lalata banɗakin kenan, ko ya murɗa wani waje, ko ya buga wani waje, wani waje ya fashe, shikenan. Wallahi da ka shiga gidan, in dai alhazan mu suka yi awa 10 a gida, to za shi kai gidan yana wari ne. Saboda haka kuma malazai ba wai zama ake ta yi ba haka nan kawai, tsari ake kawowa. Kowace shekara ana tsari, ba wai abubuwa da ake routines, abubuwa wanda kawai a duk shekara haka dai. A duk shekara ya kamata ƙwaƙwalwa ta kawo canji cikin aiki, abinda ba taɓa yi ba da yanzu a yi shi. To amma abin takaici shine wato ka rasa wa za ka faɗa, laqad asma'atu launa daitu hayyan walakin la hayata liman tunadi. Wani yake cewa da a ce rayayye na kira to na ce na ji yadda shi sauti da, to amma wanda na kira matacce ne baya ji. To ba wai bakar magana nake ba, amma dai ya kasance dai alal akalli akwai dan caccanja abubuwa yadda alhazan mu za su samu saukin aikin haji da ibada. Allah ganar da mu.
Sai tambaya ta ƙarshe.
Ka kyauta ƙoƙari.
Malam ce idan mutum ya rasa wasu raka'o'i a sallacin jama'a, to idan liman ya sallama in ya tashi zai biya ne ko kuma zai cika ne?
Ai daga jin wannan maganar kai ka san ka taba jin fatawar tawa, dan haka zan baka ita a gutsire, zai cika ne.
Allah ya saka da alheri.
Ya taba ji, duk wanda ya wannan da haka tambayar na haka ya taba ji. A wani addu'a kuma ina gaji, ba wani limami ne na akar makalla kamar ga limami ne, ga limami ba imami mana addu'a, akar makalla mana addu'a.